Kirkira wanda ba daga taskar manzon Allah ba, to wannan ta zama bid'a diniya. Irin ta ce ake zargi da aka ce kullu bid'atin dalala, amma ba irin waccan ba. Zaka fahimci wannan a wannan magana ta wannan malami dan malikiya da ya ce tariqatun fid dini. Ya faɗi wannan dan ya fitar da me tariqatun fid dunya. A'a, tariqatun fid dini wata hanya a addini muhtara'a wadda aka kago, bata faru a baya ba, yanzu mutum ya fara. Da can babu ita, yanzu mutum ya kago ta. Tudahi shar'iyya, kuma ta yi kama da shari'a, ta yi kama da hanyar shari'a. Kaga bid'a ta yi kama da me? Shari'a. Ha, salati ne, Allah kuma ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Zikiri ne, Allah kuma ya ce ya ayyuhal ladina amanu zikrullaha zikran kaseera wa sabbihuhu bukratan wa asila. Kaga ta yi kama da shari'a, amma inda rikicin yake, sigar da aka yi salatin da ita ba daga bakin manzon Allah take ba. Manzon Allah ya koyar da Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Sai wani ya kago wani salatin da ba wannan ba da suna ko salatul fati ko salatun tunajjina ko as-salatun nariya. Kaga duk waɗannan ba daga bakin manzon Allah suke ba, amma mai yi zai ce me yake yi? Salati. Kaga yayi kama da shari'a, amma kuma ba shari'a ba ne ba. Shi yasa shi Shehu Usman da ya zo a cikin Ihya Sunna wa Ikhmadul Biɗa sai ya ce ihdasu amrin fid dini yushbihu an yakuna minhu wa laysa minhu. Kagar da wani abu cikin addini wanda yayi kama da addinin amma ba addinin ba ne. Yayi kama da addini, salatul fati ta yi kama da addini amma ba addini ba ne, tunda ba daga bakin manzon Allah ta gangaro ba. Salatun tunanjina da salatun nariya sun yi kama da addini. Azumin watan Rajab na tsofaffi yayi kama da addini, amma kuma tunda ba daga manzon Allah yake ba addini ba ne ba. Da haka tariqatun fi din mukhtara'a tudahi shar'iyya. Idan ka tambayi dan biɗa me yasa kake, zai ce aljanna yake so samu, zai ce ibada yake, lada yake nema. Sai ce yuqsadu bi suluki alaiha al mubalaghatu fi ta'abbud lillah. Wato abin da ake nufi wajen ƙago wannan hanya, kaiwa matuƙa wajen bautar Ubangiji. Duk mai biɗa zai ce so yake samu lada, so yake ya kai matuƙa wajen bauta ga Ubangiji. To anan ba za ka yi masa inkari ba, sai ka ce kyakkyawan niyyar ka abin nema ne, domin Allah baya karɓan aiki sai da niyya. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Amma niyya kadai ba ta sa aiki ya zama kyakkyawa, sai kuma yan aikin ya zanto manzon Allah ya san da shi. Dan kai kyakkyawan niyya akan aikin da manzon Allah bai koyar da shi ba, wannan kyakkyawan niyya ba ta tsayar da aikin ba. Ina fata mun fahimta. Mutum ya zo zai sallah azhar sai ya raka'a biyar, tambaye ce kyakkyawan niyya ne, alheri nake so in ƙara, da haka sai na ƙara raka'a ɗaya. Kyakkyawan niyya za ta tsere da shi wannan sallah ta zama karɓaɓɓiya? Ya zo azumin watan Ramadan sai ya yi 32. A tambaye shi me yasa ne kuma yau sallah kana azumi? Ce wallahi so nake na waye fa na kowa, wani yayi 30 ne, ina so in yi 31. Kyakkyawan niyyar nan sai ta sa aikin ya zama karɓaɓɓe. Ya je dawafi, a madadin kewaye bakwai sai ya yi kewaye 10, ya ƙara uku. Wannan sai sa karɓi dawafinsa? Ya je sa'ayi, a madadin yayi guda bakwai sai yayi takwas ko bakwai da rabi, sai a karɓa. Sallan magariba sai ya raka'a uku da rabi, in zai iya wa a yi rabar raka'a ko ya raka'a huɗu, kaga dai ba za ta karɓu ba. Ashe kyakkyawan niyya ba ta sa aiki ya karɓu sai aiki ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka dai a nan gurin zaka samu da yawa daga cikin mai biɗa yana da kyakkyawan niyya, amma inda ya kuskure hanyar yin aikin. Ita ko kyakkyawan niyya daban, hanyar aiwatar da aiki daban. Idan hanyar aiwatar da aiki ta yi kyau, to sai kai kyakkyawan niyya, abu biyu in sun haɗu sai aiki ya zama karɓaɓɓe. Amma kana da kyakkyawan niyya, hanyar aiwatar da aikin ba ta da kyau dan manzo Allah bai koyar ba, aikin ba zai zama kyakkyawa ba. A'a, kana da kyakkyawan aiki amma niyyar ka ba ta da kyau, kayi niyya dan wani, Allah ba zai karɓa ba ko da aikin irin na manzon Allah din ne. Sai abu guda biyu sun haɗu da juna. Dan akan wannan aka gina ma duk ibadar duniya, an gina ta ne kan la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Kalmar la ilaha illallah abin da take nufi kar ka bauta kowa sai Allah, kuma dan shi zaka yi ibadar. Kalmar Muhammadur rasulullah tana nufin kar ka yi ibadar sai yadda ya koyar. Ko Allah kai wa bauta da abin da manzon Allah bai zo da shi ba, Allah ba zai karɓa ba. Kuma ko abin manzon Allah zo da shi sai ka bauta wa Allah amma da niyyar da ka gwama wani tare da Allah, kuma Allah ba zai karɓa ba. Ashe waɗannan ababai biyu dole mu yarda da su, dole mu karɓe su. Dan haka dai ita biɗa tariqatun fid dini, hanya ce a addini.
Wato ba a cikin rayuwa ba, mukhtara'a. Dan a cikin rayuwa manzon Allah ba yawa mutane shigege, abin da ya sani ya faɗa, wanda bai sani bai shiru. Amma cikin addini kuma su mutane ba su yawa manzon Allah shigege, abin da manzon Allah ya faɗa shi za a yi, wanda bai faɗa ba kuma ba za a yi ba. Dan rayuwa tana da faɗi, wani garin daban an kawo naman dabo daga wani gari aka ajiye ga manzon Allah ya ci. Khalid bin Walid ya ja akwashin gaban shi ya dan dandana, ya ga manzon Allah ya shiru bai ce masa kuma bai, sai ya ci gaba da ci. Aka tambaye manzon Allah me yasa baka ci bai ce babu shi a garin mu, dan haka sai zuciyata take kyamarsa. Bai taba ganin shi ba, babu shi a garin su. Lamari ne, amma tunda bai yi inkari ba ya nuna za a iya mai za a iya ci. Mutane suna kililin dabino, manzo Allah ce dan me kuke kililin dabino kuna bata kanku lokaci? Manoma ƙwararru ta fuskar dabino suka ce da manzon Allah yo aiko yana yin amfani, sai ce yana yin amfani, suka ce eh gashi an sa gonar wani yayi, ai mutane suna yin, sai ce ku kuka fi ni sanin yadda kuke harkokin ku na duniya, ku je ku yi kayan ku. Amma a lamarin addini, ibada, zikiri, salati, azumi, ba wanda sai ce komai sai manzon Allah. Duk wanda ya kirkiro wani abu daban ba wanda manzon Allah zo da shi to yayi kuskure. Dan haka lokacin da Umar dan Khattab ya ce ni'matul bid'atu hazihi, shi yana magana akan bid'a a ma'ananta na lugha ba a ma'ananta na shari'a ba. Yaya bayanin abin yake? Yadda abin yake shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin sa, hadisi ya tabbata cikin Bukhari, ya tabbata cikin Muslim. A lokacin sa hadisin Ummu na Aisha, ya fito bayan sallar Isha'i masallaci, Ummu na Aisha ta zo ta shimfiɗa masa tabarma bayan mutane sun yi isha'i kowa ya tafi gida, ta shimfiɗa masa tabarma a masallaci cikin azumi ne. Sai fito ya sallar tarawihi, sai waɗansu mutane suka gan shi, sai suka bi shi suka yi sallah tare da shi. Washe gari sai suka tsegunta wa mutane, jiya fa manzo Allah ya fito ya sallar da rabin mulki. Aka ce haka ne, sai adadin mutane ya karu. Manzo Allah ya fito ya ga mutane sun karu sama da naje, bai ce kuma ba, sai ya sallah tare da su. Washe gari adadi ya ƙara karuwa, a dare na huɗu sai mutane suka cika suka yi dafifi hatta baqa bihimul masjid, har masallaci ya musu kadan, sai manzo Allah ya ki fitowa. Har suka yi ta cewa as-sala as-sala, manzo Allah ya ki fitowa. Sai da aka wayi gari da safe ya ce na abin da yasa ban fito ba, ina jin tsoron kar in zo in fito mu ci gaba da yin sallan tarawihin nan a wajabta muku ita, in an wajabta muku ko ba za ku iya ba. Tunda manzon Allah ya sallace ta hasso uku tare da jama'a, ya nuna yin sallan tarawihi a cikin jam'i menene? Sunna ce. Amma me yasa manzon Allah yake fitowa a yi tare da shi? Jin tsoron a wajabta. A yanzu in ni na fito ko kai ka fito, sai ka ce kai kuma kai ma gobe ka fito don kan jin tsoron a wajabta? Kai kuma ba maka wahayi, malaika Jibril bai san hanyar gidanka ba, saboda haka me yana naka a ciki? Ina jin mala'ikan mutuwa ne da ya san hanyar gidan kowa, amma ba gidanka ba. To kaga a nan kai ba za ka ce ba, kai kuma ba za ka fito ba. To amma da manzon Allah ya daina fitowa din, sai kuma sahabbai suka ci gaba da yin kayan su a gida. A hankalta ba za su fito kuma su iya naɗa wani ba, amma sun yadda cewa yin ta a cikin jam'i sunna ne, amma manzon Allah baya son ya fito dan kar a wajabta. Har ya bar duniya ba a ci gaba da yin sallar tarawih kuma a cikin jam'i ba. Sannan Abubakar Siddiq ya zo ya shekara 2 ba a tarawih cikin jam'i. Lokacin Umar dan Khattab mutane sukan zo masallaci, wani lokacin sai ga mutum biyu sun sa mutum ɗaya ya musu limanci, wasu ka ga mutum biyar sun sa ɗaya ya musu limanci. Sai ɗaya daga cikin sahabbai sai me zai hana wannan jam'in ɗaya, biyu, uku da suke sallan nan ta dare a haɗa su ƙarƙashin limami ɗaya? Sai aka haɗa su ƙarƙashin limami ɗaya cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Da Umar dan Khattab ya fito ran gadin dare sai ya ga suna yin sallah, sai ya kalli sai ce ni'matul bid'atu hazihi, madalla da wannan fararren abu. A nan fararren abu wanda ba ya da asali cikin addini, ko wanda yana da asali amma an kwambi ba a yi shi ba, yanzu aka zo aka jaddada shi. Wata ma'ana ta farkon ko ta biyu? To ita Umar dan Khattab ke nufi. Ita Umar dan Khattab ke nufi. Dan idan ka ce ba a taɓa yin tarawihi ba, wancan hadisin na Bukhari da Muslim zai kare ta ka hadisin Ummu na Aisha. Dan manzon Allah yayi haddare uku, ko so ɗaya manzon Allah yayi ya ba da shar'anci, ballantana ya maimaita har so nawa? Har so uku. Shar'antuwa, shar'antuwa, shar'antuwa kenan. To amma ya daina dan kar a wajabta. Daga ba sahabbai ba su Ba su lura sun farga ba, sun ci gaba da ba kuma su lokacin Umar dan Khattab. Kaga jaddada abin aka yi, ba kirkiro shi aka yi a karan fari ba. To sai Umar dan Khattab yayi amfani da kalmar bid'a bi ma'anaha lughawi la bi ma'anaha shar'i. Yayi amfani da kalmar lugha a ma'ananta na lugha, kalmar bid'a a ma'ananta na harshe, ba a ma'ananta na shari'a ba. Inda manzon Allah ne ya faɗi haka, sai a ce to manzon Allah ai yaransa na shari'a ne, dan ya zo dan ya isar, balligh ma unzila ilayka min rabbika yake yi, to kenan bid'a ta zama kaza. Amma tunda ba wanda yake shar'antawa ne yake yi maganar ba, wani ne wanda shi ma bi yake yi, shine Umar dan Khattab. Kaga maganar sa wato ba za ka ce ya nuna akwai bid'a kyakkyawa ba. Waɗannan su ne manyan makamai na yan bid'a na ƙoƙarin su ce akwai bid'a kyakkyawa. Sai kuma su sake fakewa sai su ce da kai ya hada Qur'ani ma ai bid'a ne, kuma bid'a kyakkyawa. Hada Qur'ani ya za ku da shi idan kun ce ku komai sai lokacin manzo Allah, lokacin manzo Allah ba hada Qur'ani ba. A nan sukan ribaci irin waɗannan ababai don saboda sun san mabiyansu ba sa karatu, ko in suna yi takaitacce suke yi. Kuma a nan nake so in ce da mu, karatu yana da faɗi, ya kamata idan mutum bai sani ba da ya daina yin ganganci. Sukan yi ganganci wajen wannan magana. Idan mutum ya duba littattafai na ulumul Qur'an, mashahuran littattafai irin su Al-Burhan fi ulumul Qur'an na Imam Zarkashi, Al-Itqan fi ulumul Qur'an na Imam Suyuti da sauran littattafai, sukan ware babi mai zaman kansa, babi na jam'ul Qur'an, har hada Al-Qur'ani. Sukan yi bayani cewa Al-Qur'ani, idan aka ce hada Al-Qur'ani, yana ɗaukan ma'anoni guda uku. Su magabata suna yin maganan biyu, malamai da suka zo a wannan zamani suna kawo magana ta uku ɗoriya akan wancan guda biyun. Hada Alqur'ani na farko shine hada shi a cikin ƙirji, haddace shi, wanda wannan an riga an haddace Qur'ani tun lokacin manzon Allah. Lokacin da na zo na karanta inna a'tainaka al-kautsar fa salli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar, ko da ban rubuta ba, wannan menene? Alqur'ani ne. Idan kuma na rubuta akan allo, rubutun kaɗai na mayar da shi Qur'ani ko sai na karanta? Sai na karanta haruffan. Lokacin da na karanta waɗannan haruffa, saƙo ne suke bayarwa na abin da baki na ke furtawa, ba sabon abu ba ne. Sahabbai sun rubuta, sun haddace Alqur'ani da ka, wanda shine ma'anar jam'in Alqur'ani, jam'i na farko. Sun rubuce Alqur'ani da rubutun hannunsu, a jikin fata ta dabbobi suke rubuta ayoyin Alqur'ani, da fale-fale na dutse kamar irin dutsen nika su rinka rubuta ayoyi na Alqur'ani. Suna yin amfani da ganyen dabino fankatai sannan wajen rubuta ayoyin Alqur'ani, ganyoyin bishiya, da haka suka rubuta Alqur'ani. Da haka a lokacin suratul Waqi'a kadai sai ka ganta kayan jaki guda ne, dan gwalagwalar rubutu ake yi, ba da ɗan ƙaramin biro irin namu na yanzu ba. Kuma a jikin fata zaka rubuta suratul Waqi'a, idza waqa'atul waqi'a, kaga ai fatocin sa yawa. To yadda suke kenan. Da haka Qur'anin jib jib za a gan shi, mutum jib zai iya mallakar rubutaccen Alqur'ani shi kadai ba, sai gwamnati. Da haka ko lokacin da za a tara shi wuri guda, da yana tare, kila wancan akwai suratul Waqi'a a wajensa, wancan akwai izu 5, wancan akwai 10, amma hadda da yawa sun haddace, amma rubutaccen sa a haɗe a wurin kowa babu shi, sai a wurin waɗansu daban-daban. To kaga sai aka zo za a haɗe shi wuri guda. Yanzu wannan sabon abu aka kawo? An ɗauko na gidanka an kawo, an ɗauko na gidan wancan an kawo, an ɗauko na gidan wancan an kawo, sai kuma aka tsaya aka fitar da clean copy guda ɗaya wanda kwamiti na aiki suka yi, suka kwatanta abin da ke haddace da abin da ke rubuce, suka rubuta. To kuma wannan sai a ce wannan bid'a ce kuma? Kaga wannan jahilci ne ma faɗin wannan a matsayin bid'a. Rashin sanin ma meye bid'ar shi ya kawo, rashin sanin menene jam'in Qur'ani shi ya kawo. Tara rubutun wuri guda sai ya zama bid'a. Sannan a yanzu hatta ɗaukan Alqur'ani ta hanyar sauti, kamar a video cassette, a audio cassette ko video cassette wanda zai baka da hoto da sauti, duk ana kiransa da suna jam'ul Qur'an, dan an hada maka shine wuri guda. Dan haka dai yadda ake karanta Alqur'ani a yanzu bai sha bamban da yadda aka karanta shi a lokacin sahabban manzon Allah ba. Kalmomin, yawan surorin, ba abin da ya karu, babu abin da ya ragu. Wani ya zo ce wannan bid'a ce, to kaga ma bai san abin da yake ba.
Dan haruffa wannan daban, su istilahat ne, wannan yare ne na rubutu. Akwai yaren baki, akwai yaren mai yaren rubutu. Yanzu a yaren rubutu, idan zo na ka bukatan katako, ka zo magamar huɗu, sai na sa aro kibiya ta kalli dama, sai na ce Zaria. Sai na sa wani aron ya kalli hagu, sai na ce Kano. Sai na sa wani aron ya miƙe, sai na ce Kaduna. Kaga ba magana ne maka ba, amma yare ne na me? Na rubutu. Shine matsayin rubuta Alkur'ani, yare ne na rubutu. Abin akwai shi a ka, akwai shi a haddace, ba sabon abu aka kawo ba. Ina fata an fahimta. Shi yasa yaren rubutun sai ya bamban na lokacin sahabbai da bayan zamanin su ya wuce. A zamanin su ko ta ɗigo biyu a sama, ko nun ɗigo ɗaya a sama, ko ba ɗigo ɗaya a ƙasa, kawai haka suke, sai dai su yi dungu a inda ya kamata a sa nunin ko ya'un ko ta, amma su suna ganewa. Wanda suka zo bayan su da ba su san wancan yaren ba, sai suka nemi a sa musu yadda za su gane. Ya za su gane ba? Dai idan an zo kawai an yi dungu shi kadai, yanzu ba za ka san ta zan karanta shi ko ya ko ba ko na ba, tunda zai iya ɗaukar ma'ana hudun, ba za ka iya sani ba. To sai aka kawo wannan a matsayin yare cewa waɗanda ba su san larabci ba su a bambance musu, ta yadda da an yi ɗigo guda biyu a sama sunan shi ta, idan an yi biyu a ƙasa sunan shi ya, in an yi ɗaya a ƙasa sunan shi na, in an yi ɗaya a ƙasa sunan shi ba. Amma dama can suna faɗin ba da na da ta da ya ɗin, sai aka yi musu yaren rubutu bayan sun iya yaren baki. Kaga wannan daban. Ina fata an fahimta. Ai ka san sunanka Muhammad in an tambaye ka, amma ba lalle ba ne in an ce rubuta Muhammad ka iya rubutawa, sai an koya ma yaren rubutu. Amma a yaren baki ka san sunanka mai Muhammad. To lokacin da aka rubuta Muhammad a rubuce, sai zanto sabon abu aka kikiro ɗoriya a kanka kai Muhammad. Kai ba wanda zai faɗi wannan sai wanda bai san abin da yake ba. Da haka da hakikanin gaskiya kafa hujja da wannan wajen cewa wato ai akwai bid'a kyakkyawa, hada Qur'ani bid'a ce kyakkyawa, kirkirar jirgin sama bid'a ce kyakkyawa, kwamfuta bid'a ce kyakkyawa, passport ma bid'a ce wajiba, tunda ba za ka je haji ba sai da visa, ba za a yi ma visa ba sai da passport, to passport ya zama wajibi tunda aikin haji wajibi ne. Ma da kaga wani kwane-kwane na babu gaira babu dalili da haka. Don haka da ya'yan uwa musulmi, a hakikanin gaskiya babu wata bid'a da za a kira ta da suna kyakkyawa. Dukkan bid'a bata ce, kuma dukkan bata ana razani da gidan wuta ga wanda ya shige shi. Abu ɗaya rage na ƙarshe da zan faɗakar da mu a kai. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar cewa akwai dillalan aƙidu masu yawa, ko shakka babu akwai dillalai na sababbin aƙidu a cikin Najeriya a yanzu. Daga cikin aƙidu, aƙida ta tafi kowace haɗari akwai shi'anci. Wannan aƙida ta fi kowace haɗari, domin shi'a da ta shigo mana ba ita ce shi'a mai sauƙin ra'ayi ba wadda ake ganin su musulmi ne, wadda ita ce shi'a zaidiyya da take da sansani a ƙasar Yaman, ba ita ce ta shigo mana ba. Shi'a da ta shigo mana shi'a ce mai tsatsauran ra'ayi waɗanda da yawa daga cikin malaman suna sun kafirta ta. Ita ce shi'a da ta gino a kan la'antar Sayyidina Abubakar da Umar da Usman, a kan la'antar Ummuna Aisha da zagin na na Hafsa da zagin sauran matan Annabi, akan kafirta sahabban manzon Allah. To wannan ita ce shi'a mafi haɗari daga cikin nau'e-nau'in shi'a. Kila wadda za ta fi ta haɗari ita ce shi'a al-ismailiyya. Ita kuma wannan ita ce ake kira shi'a al-imamiyya al-ithna ashariya, shi'a da take da aqida ta yadda da limamai 12, 13 sun riga sun shuɗe, na 12n shi ne suke itikadin zai zo nan gaba. An haife shi tun shekara 1000 da ta wuce. To a wannan lokacin duniya bata lalace ba. Yanzu yana cikin sirdab. Sirdab shine kaman Kurfi, rami da ake a ƙasa irin na masu saka tabarma. To ya shiga cikin wannan sirdab din ya ɓuya, ba zai fito ba sai duniya ta cika da zalunci, sai ya fito don ya cika ta da adalci. A wurin shi'ar da suke da wannan aƙida, sallar juma'a da jihadi duk ba su halatta a yi su sai ranar da wancan limamin na 12 ya fito, shine mahadinsu su a wajensu, wanda ya sha bamban da aƙidar mahadi a wurin sauran musulmi. Kar ku manta yana da rai a aƙidarsu, an haife shi yanzu haka tun shekara 1000 da ta wuce baya yana da rai, yana garin Samarra a ƙasar Iraki.
Ya shiga cikin wani sardab ya ɓuya, ba zai fito ba sai duniya ta cika da zalunci don ya fito cika ta da adalci. Shi ne ragowar limamin da ya rage ma'asumi wanda baya kuskure. To ga ka'idar su ba a sallar jam'i ko juma'a sai a bayan limami ma'asumi. To waɗanda suke ban duniya yanzu ba limamai ne ma'asumai ba har sai ranar da wancan ya fito sannan za a yi. Don haka a aƙidar shi an ci babu sallar juma'a sai ranar da wancan ya zo. Da Khomeini ne ya zo sai ya ɗan yi gyara a cikin shi'anci, sai ya ce akwai wata nazariya, wani theory na wilayatul faqih. Wilayatul faqih shine a sanadiyar wancan imami da bai zo ba a iya samun wani babban fakihi da ya kai matsayin ijtihadi, a iya yin juma'a a bayansa kafin wancan ya fito din. A rashin uwa dai ake uwar daki, ba fa dan ya cancanta ba sai dan rashin wancan. Tare da haka da ya kawo nazariyar sai yake cewa dan haka dai idan mutum ya ga dama zai iya yin azhar ya ki zuwa juma'a, in ya ga dama ya je ya juma'a, amma dai mafi kyawu ya je juma'ar yayi, in ya dawo gida kuma yayi azhar dan dai ya fita daga cikin saɓani. A wurin su shi a dan ya fita daga cikin saɓani. Mafi hadarin aqidar shine zagi da cin mutuncin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ita kuma wannan aqida ta shi'anci a fakaice cin mutuncin manzon Allah ne. Abin da yasa ya zama cin mutuncin manzon Allah, mutum ne ya ce mahaifinka mutumin kirki ne, sai dai matansa don mutanen banza ne. Zagin mahaifinka yayi ko yabansa yayi? Ta yaya yana mutumin kirki zai je ya auro mazinaciya? Ta yaya yana mutumin kirki zai auro matar banza? Ma'ana ba mai aurar matar banza sai mutumin da yake, ba mai aurar karuwa sai wanda yake shi ma mazinaci ne. Da Allah ce al-khabisatu lil-khabisina wal-khabisuna lil-khabisat wat-tayyibatu lit-tayyibina wat-tayyibuna lit-tayyibat ulaika mubarra'una mimma yaquluna lahum maghfiratun wa rizqun karim. Da haka a nan gurin a fakaitawa suka zaga lokacin da suka zagi matan manzo Allah, manzo Allah suka zaga. Na biyu zagin da suka yi masa sai suka ce shi manzo Allah mutumin kirki ne amma duk sahabbansa ba mutanen kirki ba ne. To kaga a nan duk wanda ya ce mahaifinka mutumin kirki ne amma abokanansa da abokanan shawararsa daga yan ƙwaya sai yan giya sai mazinata sai yan fashi sai yan ta'adda, dan Allah ya yabi mahaifinka ne ko ya zage shi? Abin da suka wa manzon Allah kenan. Asalin aqidar so suke su zagi manzon Allah amma sun kasa ƙarfin halin su fito fili su yi, kuma in sun yi wannan komai jahilcin musulmi zai fahimce su, amma bari su fake da zaginsa ta hanyar zagin sahabbansa, ta hanyar zagin matansa, ta hanyar cin mutuncin matansa. To kaga wannan ba ƙaramin munana bace ba. Sannan a waje ɗaya munin ladabi ne ga Allah, saboda mai abin ya zama munin ladabi ga Allah lokacin da ya kasance ka yadda a matsayinka na musulmi lalle manzon Allah shi ne zababbe a wajen Allah, wanda Allah ya fi so, wanda Allah ya fi girmamawa, wanda Allah ya fi mutuntawa, wanda Allah ya fi karramawa. To kuma sai ka ce matarsa ba mutum ne kirki bace ba. Ma'ana da Allah ya masa zaɓe na abokanai sai masa zaɓen tumun dare, da Allah ya tashi masa zaɓen mata sai masa zaɓen tumun dare. Shin wannan ya dace da karramawa da Allah zai wa manzon Allah ko ya ci karo da karramawa? Ya ci karo da karramawa. A fakaice suna nufin Allah bai kimanta manzon Allah ba, wal iyazu billah, wanda wannan hadarin aqida ce. Domin kai Allah ya karrama ka dan ba za ka daure da mahaifinka ba, mahaifinka mutumin kirki ne, Allah ya karrama ka, ka da mahaifiyarka mutumin kirki ce, ma'ana auren da ke gidanku aure ne na mutunci duka daga mijin hammatar, amma auren da ke gidan khairu khalqillah aure ne wanda ba na mutunci ba. Ai wannan mafi karantar kalma da aka taɓa faɗa kenan a duniya. Da haka ya kamata waɗanda suke bin wannan aƙida su kiyaye kansu. Na biyu, kaga sukan fake da wani abu kuma shine idan za su zagi sayyidina Abubakar ba su zagi shi gaba ɗaya, sai su fake da iyalan gidan manzon Allah, sai to ai saboda ya zalunci iyalan gidan Annabi, Fatima ya zalunci Fatima, ya zalunci Aliyu. To a nan gurin sai jahili ya ɗauka eh to kamar suna tarewa na Fatima faɗa ne, suna tarewa Aliyu faɗa, wanda hakikanin gaskiya ƙarya ne, ba haka ba ne. Ita kalmar ahlul bait idan an ce iyalan gidan Annabi istilahi ne, Kalmar tana gaskata a dukkan zurriyar gidan Hashim wanda yake musulmi. Sharaɗin ka zama na Ahlul Baiti, ka zanto kana da dangantaka da gidan Hashim, kuma ka zanto kana ka zama musulmi. Ko mutum ya yi dangantaka da gidan Hashim, in shi ba musulmi ba ne, ya zama Ahlul Bait? Bai ba. Sannan idan mutum ya zama musulmi amma ba da dangantaka da gidan Hashim, shi kuma shi ya zama Ahlul Bait? Sai ya zama musulmi kuma yana dangantaka da gidan Hashim. To waye Hashim? Hashim shine baban Abdul Muttalib. Ba ya da wani ɗa sai Abdul Muttalib. Shi kuma Abdul Muttalib yana da 'ya'ya, daga cikinsu akwai Abdullahi, mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikinsu akwai Abu Talib, mahaifin Aliyu. Daga cikinsu akwai Al-Abbas, mahaifin Abdullahi dan Abbas. Daga cikinsu akwai Al-Harith. Daga cikinsu akwai Safiya. Ina ba bayan fahimta. Daga cikinsu akwai Sayyidina Hamza. Duk waɗannan 'ya'ya ne nawa? Abdul Muttalib. Shi yasa sai ka ji waɗansu malaman na cewa ai waɗanda ake kira Ahlul Baiti su ne Alu Aqilu da Alu Aliyu da Alu Ja'far da Alu Abbas da Alu Hamza da Alu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan an ce iyalan Aqilu da Aliyu da Ja'far, kaga dukkan waɗannan guda uku mahaifinsu ɗaya shine wa? Abu Talib. Ja'far ibn Abi Talib, Aliyu ibn Abi Talib, Aqilu ibn Abi Talib. Abi Talib kuma ibn Abdul Muttalib, Abdul Muttalib dan Hashim, kaga dai Banu Hashim, a jumlace Banu Hashim. Sannan shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam dan Abdullahi, Abdullahi kuma dan Abdul Muttalib, Al-Muttalib kuma Abdul Muttalib kuma dan wa? Dan Hashim. Kaga dai Banu Hashim. Abdullahi ibn Abbas, shi Abbas dan Abdul Muttalib, Abdul Muttalib kuma dan Hashim, kaga dai Banu Hashim. Da haka ƴaƴan gidan Hamza da ƴaƴan gidan Abbas da ƴaƴan gidan Abu Talib da ƴaƴan gidan Manzo sallallahu da ƴaƴan wannan gidan, dukkan su musulman cikin su suna ake kira Ahlul Bait. Akwai wani hadisi cikin Bukhari da yake ƙara waɗansu su ne zurriyar gidan Al-Muttalib. Kar ku manta, Abdul Muttalib daban da Al-Muttalib. Shi Al-Muttalib shi da Hashim wa da ƙani suke. Kuna fatan kun fahimta. Shi da Hashim wa da ƙani suke, dukkanin su ƴaƴa ne na Abdumanaf, ƴaƴa ne na Abdumanaf. Da haka sai waɗansu ce maka Ahlul Baiti su ne Banu Hashim da Banu Muttalib. Kaga ƴaƴan Hashim su ne wannan zurriya da na ambata ɗazu, ƴaƴan Muttalib su ma kuma suna da silsilar su daban, suna da yawa. To duk wanda ya shiga wannan gida ya zama Ahlul Baiti. Amma su a wurin Shi'a sai suka ware Ahlul Baiti kadai su ne ƴaƴan Fatima. Ko da Aliyu na da waɗansu ƴaƴa ba ƴaƴan Fatima ba, su ba sa itikadin su a matsayin Ahlul Baiti. Kaga ba ruwansu da iyalan gidan Abbas, babu ruwansu da iyalan gidan Aqilu, babu ruwansu da iyalan gidan Hamza, babu ruwansu da iyalan gidan Ja'far, babu ruwansu da iyalan matan manzon Allah ma, su babu ruwansu da su. Fatima kawai suka ɗauka a gidan manzon Allah. Kana jin suna magana Ummu Kulsum? Ba sa magana ta, dan saboda jin haushin Usman ya aure ta. Kana jin suna maganar Ruqayya? Ba sa magana ta, dan jin haushin Usman ya aure ta. Kana jin suna maganar Zainab? Ba sa maganar Zainab, duk da cewa ƴar manzon Allah ce, saboda ba matar Aliyu bace ba. Ta ga son zuciya ne a shi abun. Sai suka ware wani ɓangare, suka yi da su, suka rusa wani ɓangare. Da haka a nan gurin, ya ƴan uwa musulmi, yana da kyau mu karanci tarihi da maganganu na salaf kyakkyawar karanta, dan da wannan ne za mu samu damar mayar da martani ga irin waɗannan mugunyar aƙidu. Don haka da aƙidar shi'anci nuna na ladabi ne ga Allah, tunda Allah ya nuna manzon Allah zaɓaɓɓe ne. To ko ba a cewa mutum zaɓaɓɓe sai in ya zanto komai nashi mai kyau ne, matansa mutanen kirki, ƴaƴansa mutanen kirki, abokanansa mutanen kirki. Amma in ba haka ba, ai ba zai zama cikakken zaɓaɓɓe ɗin ba. Amma su kuwa sai suka ɗauka cewa matansa ba mutanen kirki ba ne, sahabbansa ba mutanen kirki ba ne, shi kaɗai ne mutanen kirki, daga shi sai ƴaƴan da suke dangantaka da shi ta hanyar Fatima. Kuma a cikin ƴaƴan Fatima, ai ƴaƴa biyar ta haifa a tarihi, amma guda biyu shi a suke magana a kai, da Hassan da Hussein. Amma ba sa magana da Muhsin, ba sa maganar Zainab.
Ba sa maganan Ummu Kulsum, dan 'ya'yan Fatima akwai Ummu Kulsum. Me yasa ba sa magana ta Shi'a? Saboda Umar dan Khattab ya aure ta, to ita ma sai suka cire ta daga cikin Ahlul Bait. Kaga abin san zuciya ne, amma a tarihi ai Fatima haka ne 'ya'yan gare ta, dan me suka ɗauki Hassan da Hussein suka gale sauran? Kuma duka su tsatsan su ɗaya, duk daga gida ɗaya suka fito. Da haka dai wannan yana daga cikin abin da ya zama wajibi, wato Ahlus sunna su fito fili su faɗakar da al'ummar musulmi, su yi bayani da warwara ta tarihi mai ban sha'awa da za ta nuna mutane ƙaryace-ƙaryacen waɗannan mutane da mugunyar aƙidar. Don wannan dillancin aƙidar yanzu in shi'a sun matsa musamman a ƙauyuka. Ba wani malamin ɗariƙa da ake tsammanin zai je ƙauye ya gyara wannan ɓarna sai Ahlus sunna. Wallahi nauyin na kanku, wanda kuka yi imani da Allah, kuka yi imani da manzon Allah, kuka yi da sunna, ku kaɗai za ku iya fuskanta. Kuma akwai wani mitin da yan shi'a suka yi a Kano, suka ce haɗarin su guda ɗaya a Najeriya shine Ahlus sunna. In ban da Najeriya da in ban da Ahlus sunna da yanzu gama da Najeriya, da kansu suke faɗin wannan. Aqida ta biyu daga cikin aqidu mafi muni ita ce aqidar Qur'aniyyun, yan tafsiri, wanda suke cewa babu ruwan su da hadisin manzo Allah sai Qur'ani kaɗai. Kaga waɗannan su ma galibi mutane ne suka ginu akan rashin karatu, kuma suke yaɗa ɓarnata tsakankanin mutanen da ba su yi karatu ba. Da haka sai an yi hattara game da waɗannan muggan aƙidu guda biyu, sai an tashi da da'awa da wa'azi da faɗakarwa har a kai ga cin nasara. Gwargwadon yadda za a tashi da wa'azi da faɗakarwa, gwargwadon yadda za a tsarkake niyya, to gwargwadon yadda Allah madaukakin sarki zai taimake mu. Ƙarya dai kan fure take, amma ba za ta yi yaya ba. Da haka za su yi ta kashe kuɗi masu ɗimbin yawa sosai filaye a gidajen rediyo da talabijin don yaɗa aƙidar su, su yi amfani da wannan da kasuwannin ƙauye. Amma da ikon Allah, matuƙar Ahlus sunna za su tashi da faɗakarwa da wayar da kan al'ummar musulmai, to za a ci nasara cikin kankanin lokaci, makamanciyar nasarar da aka ci wajen kafa sunna din a Najeriya a cikin lokacin da bai kai kwata na karni ɗaya ba, amma sunna ta yaɗu ta yi ƙarfin da yanzu kowa yadda akwai ta a Najeriya. Da haka yayan uwa, ba zan tsawaita mana sama da kima ba don lokacin sallah na kawo goshi. A nan ya kamata in tsaya. Abinda na faɗa ya zama daidai, Ubangiji ta'ala ya sa mu tarayya cikin lada mu duka. Abinda kuma aka samu na kuskure, Ubangiji ta'ala ya yafe mun. Ubangiji ya nuna mana kurakuran mu domin mu gyara. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, muna fatan jama'a za su dakata domin akwai muhimman abubuwa da za su biyo baya insha Allah. Da farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan muna matuƙan godiya ga malaminmu da ya gabatar mana da wannan muhabara qayyima. A tsaya, akwai tambayoyi, tambayoyin kuma suna da matuƙar muhimmanci. Muna fatan don Allah jama'an musulmi kowa ya zauna inda shike don girman Allah subhanahu wa ta'ala.
Hakikanin gaskiya, ya saba wa koyarwar manzon Allah yin zikiri da kalma ɗaya. Ba daidai ba ne yin zikiri da kalma ɗaya. Ana yin zikiri ne ta hanyar jumla, ko dai jumla ta zanto jumla fi'iliya allati tatakawwanu min al-fi'l wal fa'il, ko kuma jumla al-ismiyya allati tatakawwanu min al-mubtada wal khabar. Jumla da ta gino akan fi'ili da fa'ili, jumla da ta gino akan al-mubtada wal khabar, da su ake yin zikiri. Duk abin da bai kai jumla ba, ba a zikiri da shi. Ɗaya ɗayan kalma, single kalma guda ɗaya, ba a zikiri da ita, sai jumla, sai an samu sentence cikakke. Idan ka ɗauki subhanallah, jumla ce. Walhamdulillah jumla ce. Wala ilaha illallah ita ma jumla ce. Wallahu akbar jumla ce. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahu mulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan duk jumal ne, jumla ce. Amma mutum ce Allah Allah ko Ar-Rahman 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 ko Al-Malik Al-Malik Al-Malik, wannan ba zikiri ba ne ba.
Domin lokacin da ka ce Allah Allah, kana nufin Allah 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 Allah, to Allah ne, Allah ne. Amma lokacin da kace la ilaha illallah, kana nufin ba abin bauta bisa ga cancanta sai Allah. Dan lokacin da ka ambaci Allah, abu biyu ake so ya kunsa: ko ya ƙunshi kamala, ka kawo wani abu da siffanta shi kai da kamala, ko ya ƙunshi kore na kasa, kore tawaya. Lokacin da kace subhanallah, ka kore tawaya ne. Lokacin da kace walhamdulillah, ka tabbatar da kamala ne. Can ka kore tawaya, nan ka tabbatar da kamala. Lokacin da kace Allahu akbar, shi ma tabbatar da kamala kai. Da haka hakika ne yaban Allah ta hanyar tabbatar da kamala ko kuma kore tawaya. To kuma wannan ba zai yi ba ta hanyar kalma ɗaya, sai in mutum ya kawo jumla. Suna kafa hujja da wata aya, wai Allah ce qulillahu summa zarhum fi khawdihim yal'abun. Wannan kuskure ne ma mutum ya kafa hujja da wannan, wai Allah ce qulillahu, ka ce Allah. To ka ce Allah me? Ai ita ayar ba haka take ba. Ayar tana cikin suratul an'am. Farkon ta faɗin Allah ta'ala: wa ma qadarullaha haqqa qadrihi iz qalu ma anzalallahu ala basharin min shay. قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. Wannan ita ce ayar cikakkiyarta. Wannan lafazin Allahu din mubtada ne, khabar ɗinsa an shafe shi, ana kaddara shi saboda abin da ya gabace shi ya nuna ba shi ya nuna ta ba. Kafirai suka yi da'awar cewa Allah bai saukar da komai ba. Allah ya ce ba su girmama Allah ba da suka ce bai saukar da komai na wahayi ba. Yace ka tambaye su man anzala kitaba alladhi ja'a bihi Musa, wa ya saukar da littafin da Annabi Musa ya zo da shi, nuran wa hudan linnas, haske, shari'a kuma ga mutane. Taj'alunahu qaratisa, kuna rubuta shi a cikin takaddu, tubduna wa tukhfuna kathira, wani sashin ku bayyana wanda ya dace da son zuciyarku, wani sashin ku ɓoye. Wa ullimtum ma lam ta'lamu antum wala aba'ukum, a cikin sa aka sanar da ku abin da ku sani ba ko da iyayenku. Wa ya zo da wannan littafin? Sai kuka shiru. Sai Allah ce qulillahu. Malamai suka ce ma'anarsa qulillahu anzala alkitaba allazi ja'a bihi Musa nuran wa hudan lin-nas. Amma ba sai an maimaita wannan ba, qulillahu anzalahu kawai. Ai qulillahu, ka gani, wato jerin kalmar ba koyar da zikiri take ba, jerin kalmar labari take bayarwa da lakkan hujja kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan yayi muqabala da sai in ce tsakanin su da waɗancan kafirai. Da haka ya kamata a fahimta wato yadda gaskiya take a cikin addinin musulunci.
Alhamdulillah, Allah ya saka mu malam. Sai tambaya daga sashin mata, suna cewa Allah shi gafata malam, mun ji wani malami yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba ba hujja ba ce, sai dai a ce annabi ya hana. Ina ingancin wannan da'awa?
Wannan kuskure ne, domin idan ka ce ko da bai yi ba za shi ke tabbatar da hujja, amma duk abin da bai yi ba hujja ce kwakwara kan cewa duk wanda ya yi to ya yi barna. Abin da ke sa ka yi barna, ko dai ka yi abin da bai yi ba, ko ka yi kari akan abin da ya yi, duk wannan barna ce. Ya yi ya tsayawa ya ba abin adadi, sai ka kara adadin. Bai yi ba sai ka kawo, duk wannan barna ce. Baka ƙara adadi ba, ka yi abin da ya ce a yi, amma ka canjawa abin fasali, shi ma barna ce, ba addini ba ne ba. Ba zana buga misali da cewa mutum ya ƙara raka ɗaya cikin azahar, kaga ya ƙara kan adadin da manzon Allah ya bayar, da haka ya zama mai ya zama barna, ya zama bid'a. To da mutum bai zo ya sallaci azahar raka huɗu, sai dai a tsaye madadin karatun Fatiha sai karanta tahiyya, at-tahiyyatu lillahi, az-zakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu, har zuwa ƙarshe. Da yazo wajen zama sai karanta alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, yana karanta dan yaban sa ghairul maghdubi alaihim waladdallin, assalamu alaikum. Raka huɗu.
Abinda sallah take buƙatar raka'a huɗu yayi, yayi ruku'i, yayi sujuda. Sallah tana buƙatar karatun Qur'ani yayi, tana buƙatar tahiyya biyu yayi mata. Sai dai ya sanya Qur'ani inda ba na ake sa shi ba, ya sanya tahiyya inda ba na ake sa ta ba. Sallah ta yi. To wannan kayi ma wanda yayi din fa in ka canza masa fasali ba a karɓa, ballantana ka kawo wanda kwata kwata bai ba. Me matsayinka? Sannan in ka kawo wanda ka san bai ba kuma kace sunan shi addini, abin nufi kana nufin kai da annabi mukamin ku ɗaya, yadda yake kawo addini kuma kana iya kawowa. Ka zama kishiyar annabi kenan. Wato idan kun lura da yan bid'a, yan bid'a kishiyoyin annabi ne fa, kishiyoyi ne suna annabi. Su suna jin haushin dan me za a yi masa da'a shi kadai, dan me ba za a yi wa shehunan da'a ba, dan me za a tattara duk mutane a kai su ƙarƙashin annabi. Ya kamata wani ma a bashi, wani ma a bashi, wani ma a bashi. Kaga sai rage wa annabi yawan mabiya dan su ma su yi ne. Duk abin da kaga dan bid'a yayi zaka fassara shi da cewa kishi yake da annabi. Yanzu duk rigimar da yan bid'a suke akan tabbatar da maulidi fa na annabi, ba fa idan annabi suke so su ya gata fa. Dai idan an tabbatar da na annabi sai a tabbatar da na waliyai. Dai in an rushe na annabi to na waliyai kuma. Kaga na annabi kwana ɗaya suke yi, amma da suka zo yin maulidin Shehu Usman a Shehu wane ne Ibrahim Kaula a Kano, makon Shehu Ibrahim Kaula suka ce mako guda. Annabi an masa yini ɗaya, shehi an masa mako. Dan girman Allah, wa aka fi mutuntawa? Sai kaga matsalar ke da ai matsalar kenan. Wato mutane da suke takara da annabi yan bid'a, Allah tsare mu.
Sai tambaya daga sashin maza. Allah shiga fata malam, mun daina zuwa taron suna, amma matanmu sukan matsa mu bar su su je taron suna su yi mu, kuma sukan abubuwa daban-daban. Idan mun ce a'a su daina, sai su nuna cewa za mu yanke zumunta. Shin a bar su su je da sunan sada zumunta ko a hana su suna ganin za a yanke zumunta, wanne ne ya fi?
Zumunta ana iya ta ba sai an yi taron suna ba, kuma zumunta ana iya ta ba sai an je gaba ɗaya ba. Yanzu idan wanka ta haihu yau, waɗansu suka zo mata yau, waɗansu suka bari gobe, waɗansu suka bari jibi, waɗansu suka bari sai da kwana 10 sai suka zo, duk ba su yi zumunci ba. Wa ya ce zumuncin baya yiwa sai an taru lokaci guda, a sa'a guda, a rana guda, kuma tare aka je tare aka dawo? Wannan babu shi. Idan aka buɗe ƙofar wannan, su mata suna da wani abu, in ka buɗe musu ƙofa sai su faɗaɗa ta, faɗaɗa ta za su yi, don wannan sai zama wurin nuna atamfa, wurin gulma. Sannan kuma ya zanto ɗora nauyi ga shi magidancin ba lallai ba yana da ƙarfin da zai ciyar da wanda suka zo. An yi albashi ya ɗan sai abincin shi na wata guda, an zo an hawa sun cinye abincin kurmus, watan bai je tsakiya ba, ya za a yi? Kaga an shiga cikin matsala. Ba kowa ne ke da halin da zai ɗauki wannan ɗawainiyar ba. A ɗora wanda zai ya biya ya ci bashi, wannan ba daidai ba ne ba. Kuna iya yin zumunci ko da ba a yi taro ba. Za ka kawo cewa sai an yi taro sannan zumunci zai tabbata, wannan ba hujja ce karɓaɓɓiya ba a addini ko a hankali. Ana iya zumunci ko ba yanzu kenan duk wanda bata taɓa haihuwa ba shi kenan an gama zumunci da ita. Sannan kuma daga lokacin da ta haihu aka zo, shi kenan kuma ba ruwanmu da wanki sai ranar da ta sake haihuwa. Haka abin yake. Akwai abubuwa da dama da suke haɗa zumunci. Ha kawai ma za a iya zuwa ziyara ta zumunci, amma ba sharɗi ba ne sai suna, don a je a yi wannan taron a hakikanin gaskiya zai buɗe ƙofa na barna mai yawa.
Allah ya saka da fadilatu Sheikh, mal alaqatu baina hadhihi al-ayati fi surati Ra'd: yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu umm al-kitab, wal hadith an-nabi sallallahu alaihi wa sallam: wa inna ahadakum la ya'mal bi'amali ahli al-janna hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa zira' فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها. الحديث. جزاكم الله خيرا.
Alaƙar da ke tsakanin wannan aya ta cikin suratul Ra'd Faɗin Allah ta'ala yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab, wato Allah na shafe abin da ya so yana kuma tabbatar da abin da ya so, dan asalin littafin yana gare shi. Da kuma faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ɗaya daga cikin ku na iya yin aiki irin aikin yan aljanna har ya kasance tsakanin shi da ita sai zira'i ɗaya, da ya ƙarshe zuwa aiki irin da yan wuta ya shige ta, ko kuma zai iya yin aiki irin da yan wuta saura zira'i ɗaya ko take ɗaya ya shiga, sai zuwa aiki irin na yan aljanna ya shiga. Alaƙar da ke tsakanin wannan aya da wannan hadisi alaƙa ce ta rashin cin karo da juna, ba su ci karo da juna ba. Abinda hadisin ke tabbatarwa daban, abinda ayar ke tabbatarwa kuma daban. Abinda hadisin ke nunawa in ka kalle shi gaba ɗayansa, ba wai gabar da kawai mai tambaya ta kawo a cikin tambayar ta ba, ya shafi yin bayani akan yadda Allah ke umartar mala'ika ya rubuce al'amuran da suke da alaƙa da kowane ɗan adam tun yana ciki. A rubuce arzikinsa, idan an ce arzikinsa abin da biyu zai iya samu ta hanyar sana'arsa, ko wanda za a ba shi kyauta ko wanda za a ba shi sadaka, wani irin aiki zai a rayuwar duniya, sannan kuma da irin aikinsa, zai yi kyakkyawan aiki ko mummuna, zai yi sana'a, zai yi kiwo, zai yi gini, dan boko ne, malamin makaranta ne, sannan kuma da abin da ya shafi imani ko rashin imaninsa, tsayawa akan tafarkin gaskiya ko kaucewa tafarkin gaskiyarsa, shine bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi. Sannan a rubuce ajalin mutum, kwanakin da zai a rayuwar duniya, shekarun, watannin, awannin, hatta sakan, duk suna lissafa wajen Allah ta'ala. Allah na nuna yana rubuce wannan gaba ɗaya tattare da dan adam. Ita ko wancan aya tana nuna abinda Allah ya rubuta, idan ya ga dama yana iya ƙara shi, in ya ga dama yana iya rage shi, ya bar shi yadda yake ko ya shafe shi, ganin damar Allah ne, ba a masa dole. Ina ga da a ce za ki karanto wannan aya ki kulla alaka tsakaninta da wani hadisi na manzon Allah da yake cewa duk wanda yake son a sa masa albarka a arzikinsa kuma a ƙara masa kwanakinsa, to ya sadar da zumuncinsa. To wannan shine zai fi fito da ma'anar fili. Hadisin na nuna duk wanda yake sadar da zumunci za a sanya albarka a dukiyarsa, sannan za a ƙara masa kwanakinsa. Malamai suka ce maganar ƙarin kwanaki kan kowa ba a riga an yanke masa ba a rubuta a ciki. To sai su kafa maka hujjar cewa Allah ta yamhu Allahu ma yasha'u wa yusbit. Allah yana tabbatar da abin da ya ga dama, yana shafe abin da ya ga dama. Ganin damar sa ne ya baka shekara 40 a duniya, kana da sada zumunci, kuma sai ya kara maka 10, ya zama shekara 50. Ganin damar Ubangiji ne, fa'alu lima yuridu ne, ba a tambaye shi dan me kai haka. To amma kai ba za ka iya sanin an kara din ko ya rage din ba, tun da kai baka san gaibu ba. Amma ya ba da bayani, manzo Allah ya ba da bayani cikin hadisi, sada zumunci ya sa a kara mutum kwanaki. Wallahu alam.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. A sai mai tambaya daga ɓangaren maza, shi kuma yana cewa assalamu alaikum malam, kun yi bayani cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shiryayyu ne masu shiryatarwa. To wannan shina nuni ga duk wani sahabi in yayi aiki yana iya zama hujja gare mu mu aikata, ko da kuwa ya saba mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Wannan tambaya ce mai kyau. Sahabbai idan sun yi ijma'i su duka, to wannan ijma'in ya zama hujja, tunda manzo Allah ce la tajtami'u ummati ala dalala, al'umma ta ba yadda za a kansu haɗu akan bata. Amma idan sahabbai suka yi saɓani, to akan lura da madogarar kowa, akan lura da maganar kowa. Duk wanda maganarsa ta fi kusa da hadisin manzon Allah, to ta fi ƙarfi sama da maganar ɗan uwansa. In sun yi saɓani, ba wanda za a ce wannan ya fi wancan, sai wanda hujjarsa ta fi ƙarfi. Don haka a nan gurin, a inda suka yi ijma'i dole mutum ya ɗauka, a inda suka yi saɓani kuwa to dole mutum ba zai fita daga cikin saɓaninsu ba, sai dai ya lura ciki tsakanin maganganunsu. Idan sun yi saɓani akan magana biyu, kai ba za ka kago ta uku ba don ka fita daga shiryarsu. Amma sai dai cikin biyun ka zaɓi, ba wai ka zaɓi wanda ka ga dama ba, a'a, ka zaɓi wanda ta kake ganin ta fi ƙarfin dalili. Ina fata an fahimta, wanda ta fi ƙarfin dalili. Da zina hikaito mana maganar fatawar Usman da Dan Affan idan mutum ya je aikin hajji zai riƙa cika sallah, Abdullahi dan Mas'ud kuma idan mutum ya je aikin hajji zai rinka yin ƙasar har ya dawo. To waɗannan maganganu ne guda biyu, ba zan zo in fara da ta uku ba, dole in ɗauki ɗaya cikin biyun nan, sai dai in ga wacce tafi dalili. To idan aka kalli aikin hajjin manzon Allah, shi da ya aikin hajji me yayi, cika sallah yayi ko ƙasar yayi? Sai aka samu ƙasar yayi. Kaga maganar kenan Abdullahi dan Mas'ud ta fi me, ta fito Usman ƙarfi, tun da ta dace da ta abin da manzon Allah yayi. To haka mutum zai yi a cikin dukkan abubuwan da aka ga sahabbai sun yi saɓani a kai. Wato ba zai samar da zance na uku ba wanda ba ɗaya daga cikinsu da ya faɗa, sai dai ya zaɓi ɗaya daga cikinsu wanda yake ganin ya fi kusa da dalili, ya fi kusa da aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ko sun yi ijma'i, to kaga dama ya ijma'i kuma hujja ne a karan kansa. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya daga sashin mata, wata baiwar Allah tana cewa, malam, kun yi bayani cewa a lokacin da mace ta saba ma mijinta a duniya, matarsa ta gidan aljanna ta kalle ta ce fitinanniya, ya dai kusa zuwa ya huta da ke. To in aka akasta kuma miji ya saba ma matarsa fa?
Hadisi ne na manzon Allah ya nuna wannan magana. Hadisi ne ingantacce cikin hadisi na manzon sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa duk matar da ta nuna wa mijinta a duniya, sai matarsa ta cikin aljanna ta nuna damuwarta akan haka, cewa ya kusa hutawa da ke zo wajen mu. Amma ba mu ga wani hadisin ba, ni a iyakacin bincike na ban ga wani ba wanda ya yi magana akan kuma shi miji in yayi wa mata wannan, ita kuma mijinta na can zai ce kaza. Dan aike zai iya zama shi ne mijin naki a can. Saboda haka wani namiji ne kuma zai lauko ya ce masa kaza in Allah ya kaddaro dama shi ne mijinki a nan, shi ne mijinki a can. Amma ke ko ke ce matarsa a can wurin, a iya ƙara masa da hurul ini kuma da ke. Sai dai karke damu, a aljanna ba a kishi. Saboda haka ba za ki ce ba kun yanzu a can ma sai mun zauna dai mu da wani, ba za ki taɓa jin wannan kishin ba. Wato a cikin aljanna, tunda aljanna akan cire duk abin da damuwa take ɗauke da shi na zuciya kafin a shiga. Wa naza'ana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Za mu cire duk wani kulli da ke cikin zukata kafin a shiga aljanna. Cikin aljanna ba damuwa, ba bakin ciki. Wadda ta bayan wata tambaya makamancin wannan, ta ce sai a yi ta magana a cewa mata a mazaje za a ba su mata hurul ina cikin aljanna, azwajun mutahharatun, kaza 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 kaza. Ta ce to mu kuma ba mu kuma wani mazajen za a ba mu? Har wata a Kano ta rubuta wa Malam Isa Waziri, take cewa to mu mun ji ko ma za an ce za a ba ku hurul ini, to mu kuma haka da haɗa mu da ɗan tsofaffin mazajen namu a can. Malam yake to abin ma hada cin fuska. Wato yadda lamarin yake shine, yadda aka yi alkawarin cewa mazaje za a ba su azwajin mutahhara, to mataye ma za su dace da mazaje su ma waɗanda suke mutahharun din, dan a cikin aljanna ba mai datti, ba mai najasa. Sai dai ya rage kila mijinki ne wannan da kike da shi na duniya, ya rage kuma kila wani namijin ne daban. Dai idan aka ce sai mai miji, to wanda ta mutu ba ta da miji fa. Amma ya tabbata cikin hadisi wanda kila shine zai iya sa mu fahimci ma'anar da faɗi, manzo Allah na nuna cewa za a cika aljanna kamar yadda Allah alƙawarin cika wuta, haka aljanna ma zai cika ta. Wannan hadisi ya nuna haka cikin Bukhari da Muslim. Kuskure ne da dan suke cewa Allah ya alƙawarin cika wuta amma bai alƙawarin cika annabi ba, aljanna ba kai. A'a, abin da Allah ya faɗa cikin hadisul qudusi game da wuta da aljanna, wa likilai kuma alayya mil'uha, kowace ku sai na cika ta. Amma ita aljanna ba za ta cika ba har sai an samu rarar wuri inda ba mutane, sai Allah ya halitta sababbin halitta don su cike sauran wuraren da gidajen da babu kowa a ciki. To kin ga wadda ta je ba tare da miji ba, to a cikin wannan sababbin halittan za a ba ta. Wanda shi ma ya je gauro, to dama yana da wurin ini kuma. In kuma an ba ki mijinki na da, to ba fa a yadda yake a gidan duniya ba za a ba ki shi. Za ki gan shi shi ma kyakkyawa, wanda abin a alfahari da shi. Ke ma dai idan kika ji, ai ba haka za a ba su ke ba yadda kike bikin koɗe. A'a, Allah ta inna an sha'ana hunna in sha'a, za a sake dirin halittar ki, ba wata mokada a jikinki, za ki tashi tsaf matashiya.
Wadda take cikin birni mai ban sha'awa cikin shekaru 33, ba ƙari babu rage. Gajiyar ya mace kenan shekaru 33, babu haihuwa, babu jinin haila, babu jinin biki, azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Haka za a yi miki. Shi yasa har waɗansu malamai suke tattauna kan cewa to wacce za ta fi kyau tsakanin wadda take nan gidan duniya ta yi aikin da ta shiga aljanna aka canja halittarta, da kuma wadda dama can a cikin aljanna take ba ta taɓa zuwa duniya ba. Waɗansu malaman suke ganin ta nan gidan duniya za ta fi, dai ita za a canza ta ne sakamako na imani, wancan kuma wani aiki ce da falala ce kawai ta Ubangiji. Da haka ana sa ran kila ke ta zaki fi morewa. Magana ce da ijtihadiyya, ba na ya fito karare ya nuna haka ba, amma dai sun fahimci haka ƙarƙashin waɗansu nasoshi. Da haka dai duk yan aljanna za su tashi ne cikin shekaru gajerun shi, matsakaitan shekaru, ba shekarun kuruciya ba, dan shekarun kuruciya baka san ma yadda ake morewa ba. Yanzu ɗan shekara 15, 16, 17 ko ɗan shekara 20 ai ba sai yadda ake morewa ba. Idan kuma ɗan shekara 40, 50, 60, shi kuma ya kware da rayuwa, sai dai kuma a lokacin ya wuce lokacin da ake morewa. Ya san morewar amma kuma ya wuce lokacin, ko ba haka ba? Amma wanda yake tsaka-tsaki a shekara 30 da wani abu ya san morewa kuma yana cikin lokacin ya more. To haka yan aljanna suke.
Allah ya saka mu malam da alkhairi. Sai tambaya daga maza, yana cewa Allah shi gafarta malam, menene hukuncin miƙe ƙafa a masallaci? Bangare na biyu, menene hukuncin addu'a bayan sallah ta farilla?
Miƙe kafa a masallaci ba ya da wani laifi. Na sha jin waɗansu suna cewa kar ka miƙe kafa a masallaci kuma ko kar ka miƙe kafa ka fuskanci alƙibla haka da ita. Babu nasi akan wannan daga Allah ko manzansa. Sukan yi kaito cewa Umar dan Khattab yana dukan mutane da sanda a cikin sai mutum ya miƙe kafarsa. Wannan ba gaskiya ba ne ba. Akwai hadisai a cikin Bukhari, Abdullahi dan Umar yake cewa lokacin muna matasa ba mu yi auren faru ba, a masallaci muke kwana. Kaga ƙarshen miƙe kafa ma me suke yi? Ha, to wanda yake barci kan ba zai iya shugaban alƙibla ma bai sani ba. Ga hadisin nan cikin Sahih Bukhari. Sannan kuma a cikin masallaci za ga wani lokaci sahabbai suna zolayar juna, suna wasa da juna, su riƙa hikaito waɗansu ababai na lokacin jahiliya su yi dariya. Wani lokacin mutum wajen dariya har ya faɗi ya rigingine, amma manzon Allah ko baya komai sai murmushi, baya karawa akan murmushi sallallahu alaihi wasallam, baya kyakyata dariya, tsira da mace tabbata gare shi. Sannan kuma wani lokaci a cikin masallaci za ga suna wargi, ya tabada hulu bil bitik, wannan ya jefi wannan da kankana, wancan ya rama dan wargi. Amma idan aka ce kuma ga abu na gaske ya zo, aka ce to kuma su ne maza din. Su ba su ɗauki rayuwa dukkan ta wasa ba, sannan ba su ɗauke ta dukkan ta gangan ba. Akwai lokacin da za a zama gaske a cikin rayuwa, akwai kuma lokacin da ake yin wasa don ɗaukewa mutum ya ɗaukewa kansa kewa. Amma in suna yin wasa suna yin su ne a huɗu na shari'a, iyakoki na shari'a. Wannan ya zolai wannan, wannan ya zolai wannan. Shi yasa aka ce idan ka ga sahabi a gidansa wani lokacin shi da matarsa, ka ce dan yaye ne a gaban kakarsa, ya yi ta mata sababa yana yanga kala kala dan ya ɗauke mata kewa, ba shikenan ba. Amma idan ya zo waje kuma sai sha kunu. Amma ba wai shan kunu na baya magana da mutane ba, ko ba haka ba? Yana magana amma ba ta gida kan a waje ba za ka yi wa abin nan wani yanga ko wa za ka baka yanga sai a gida. Ka karya hula ka kalle ta ka ce ta yi ko ba ta yi ba, ta yi ta yi. Kaga ai wannan shine morewar. Ina faɗin wannan saboda waɗansu su kuma a gida a waje suke wannan. A waje mutum ya ta hira ya tafa ya kyakyata, in zai sha zai gida kuma sai gyara riga sha kunu, salamu alaikum. Kaga wannan ko ba daidai ba ne. Wannan ya ci karo da yadda rayuwar sahabbai suke, ya ci karo da yadda rayuwar sahabbai suke. Wallahu a'lam.
Allah shi saka da alkhairi. Sai tambaya daga tambaya ta biyu wato
Ko tambaya ta biyu, maganar yin addu'a a ciki bayan an kammala sallar farilla. Ya ƴan uwa, dalilai na shari'a sun nuna cewa ana yin addu'a ta a ɗaga hannu a roƙi Allah buƙata ne a bayan sallar nafila. Hadisai sun nuna haka cikin Bukhari, bari in kawo ɗaya daga cikin su. Lokacin da manzon Allah ya kawo ziyara ga Ummu Sulaim, mahaifiyar Anas dan Malik, ya kai mata ziyara gidanta, ga Anas dan Malik ga wani yaro maraya a gidan. Sai ta ce da Allah ga wani wuri da nake son zan rinka yin sallar nafila, manzo Allah ko ka yi nafila a wajen dai in rinka tabarruki da inda ya taba jikin manzon Allah, in na tashi yin sallah ya rinka yi a wajen. Sai manzon Allah ya ce yi.
Sai ya wuce, ya ce daidai ina kake so? Tace daidai nan. Sai ya wuce ya kabbara. Anas dan Malik da shi da wannan marayan suna bayan manzon Allah, ita kuma mahaifiyar tana bayan Anas dan Malik. Sai malamai suka kafa hujja da wannan, ashe ita mace sahu ma ba a yi da ita a cikin sallah, ballanta za ta zama limamiyar maza. Kaga wanda ya cika da abin da ya faru ga America, wanda waɗansu malamai da suke son zamanantar da musulunci suke ƙoƙarin su ɗaure abin gindi. A taƙaice ne, manzo Allah ya sallah ya kammala. Bayan ya kammala sallah sai ya ɗaga hannu yana addu'a. Sai Ummu Sulaim ta zo take cewa ina da buƙata. Tace, ya ce me buƙatar ki? Tace ɗana Anas, kar ka manta da shi cikin addu'a ka tashi. Sai manzo Allah ya roƙan masa yawan dukiya, ya roƙan masa yawan yaya, ya ce Allahumma aksir malahu wa waladahu. Sakamakon yawan yaya da manzo Allah ya roƙa masa, sai da ya kasance kafin Anas dan Malik ya bar duniya, tsakanin ɗa da jika yana da mutum 120 a gidansa.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، إلا رسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan ka ‘yan uwa musulmi, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina kuma godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara haɗuwar mu a yau Lahadi 19 ga watan Rajab, shekara ta 1427 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 13 ga watan 8 shekara ta 2006 miladiya. Godiya ta tabbata ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya bani ikon cika wannan alkawali da na yi da 'yan uwa da suka gayyace ni tun watanni da dama da suka gabata a baya. Kuma kafin in fara abin da nake son in yi magana a kai, ina son in ba da uzuri zuwa ga sashin mutane guda biyu. Sashi na farko, waɗansu daga cikin 'yan uwa malamai wanda duk lokacin da zan zo Zariya in gabatar da wa'azi, ko ta hanyar su ko ba ta hanyar su na sami zuwa ba, nakan yi ƙoƙarin sanar da su don saboda zumunci da ke tsakanina da su, irin su Malam Aliyu Telex, irin su Malam Ahmad Kauru, irin su Malam Abubakar Zaria, da dai sauran 'yan uwa da dama waɗanda ba sai na ambaci sunayensu ba. A wannan karan ban samu dama mun yi magana da su baki da baki ba, ko ma ɗaya daga cikin malamai na nan Zaria, wanda suna da haƙƙi bayan waɗanda suka gayyace ni sun sanar da su zuwa na, suna da haƙƙi a kaina na in sanar da su cewa ɗin zan zo. Da haka da Allah ina fatan za a yi mun afuwa bisa ga wannan. Abu na biyu, akwai 'yan uwa matasa masoya sunna na Samaru, su ma sun gayyace ni, kuma sun yi ta jaddada buga mun waya so da dama don tunatar da ni gayyatar da suka yi. Amma waɗansu dalilai Masu ƙarfin gaske suka sa na amsa wannan gayyata kafin tasu, ba dan na raina su ko ba su da muhimmanci a wajena ba, saboda dalilan da in mun haɗu ne da suna yi musu bayani. Amma dai na san sun gayyace ni, kuma ina jin wannan bashi ne a kaina wanda zan biya shi insha Allah, imma ajilan wa imma ajilan. Saboda haka duk wanda ya gamu da waɗannan 'yan uwa daga Samaru, ko in Allah ya sa suna ji, ya sanar da su sako na cewa suna bi na bashi, kuma insha Allah zan biya. Sai dai ban sa ranar biyan ba, amma dai zan biya insha Allah. To waɗannan su ne mutanen da nake baiwa haƙuri tun kafin in fara magana a kai. Sannan wannan maudu'i da mai gabatarwa ya gabatar ɗaya ne daga cikin zaɓi na maudu'ai da ake sa ran zan gabatar. Ba mu je ga ƙarshe mun daddale ko kuma na yadda 100% akan shi zan yi magana ba. Na yi tunanin maudu'ai da dama, to amma kuma tun da na shigo shi yana tuna da shi a cikin tunaninsa, don haka sai ya gabatar da ni a kansa, ba tare da ni kuma an yi sa'a mun tuntuɓi juna ni da shi kan cewa eh, shi ne zaɓi na na farko ba, wanda ni na mayar da wannan mawdu'in ya zama zaɓi na na uku, ko mawdu'i kaza ko mawdu'i kaza, ko kuma shi wannan da ya ambata. To amma ya riga ya faɗa, kaga dole in haƙura da waɗancan zaɓi nawa na ɗaya da na biyu don in ɗauki wannan zaɓin na uku, duk da cewa ban yi masa shiri irin wanda ya dace in yi masa ba, wanda wannan shine dalilin da yasa na mai da zaɓi na uku sai in ta ƙure. To ga alama ɗin ta ƙure ɗin ke. Wannan mawdu'i kamar yadda yake asbabu sabat fi zamanin tagayyurat, wato sababban da ke sa mutum ya tabbata akan manufa ta addini a zamani wanda yake da canje-canje masu yawa. Wane irin sababba ne za su bai wa ɗan adam dama ya samu sabati akan tafarkin gaskiya ba tare da ya kauce ba? To waɗannan su ne sababban da ya kamata mu leƙo ƙarƙashin ayoyi na Alkur'ani mai girma da hadisan manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu kalato abin da Ubangiji ta Allah ya kaddara za mu iya kalata a cikin wannan zama. Kuma cikin abin da na iya tunowa, ba abin da na riga na rubuta ba, tunda na mayar da shi zaɓi na uku ba rubuta komai a kansa ba. Ya ƴan uwa, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bayyana cikin hadisi sahihi, ya ce ba da al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama ba da, fatuba lil ghuraba. Yace addinin musulunci ya fara yana bako, kuma zai sake komawa a ƙarshen zamani ya zama bako. Fatuba lil ghuraba, ma dalla da waɗannan baki. Aljanna ta tabbata ga waɗannan baƙin da za su zo a ƙarshen zamani. Wannan hadisi yana ɗauke da saƙo na yadda musulunci zai samu kansa a cikin bakunci a ƙarshen zamani. Ba wai bakunci na mutane ba su taɓa jin kalmar al-islam ba, a bakunci na ba a aiwatar da shi a aikace a galibin rayuwar mutane. To amma manzon Allah kuma sai yayi bishara ga dukkan wanda duk da bakuncin da musulunci zai samu kansa a ciki zai riƙe shi yayi ƙoƙarin aiwatar da shi a aikace, cewa tuba lahu, wato ya rabauta, aljanna ta tabbata a gare shi. Lafazin tuba ana fassara shi da aljanna, sannan lafazin tuba ana fassara shi da cewa shajaratun fil janna, wato wata katuwar itaciya ce a cikin aljanna, wata bishiya ce a cikin aljanna, wanda mahayin doki zai yi tafiyar shekara 100 ba tare da ya ƙetare inuwarta ba. Da haka dai fatuba lil ghuraba, madalla da al ghuraba. A cikin waɗansu hadisai sai manzon Allah ya bayyana su wane ne al ghuraba din. A wani wurin ya ce nuzza'un min al qaba'il, wato waɗansu mutane ne da kowa ya yi fice a gidansu da cewa shi yake da riko da addini, shi yake da gaskiya, Shi yake da bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a daidai lokacin da mutane suka kaurace wa gaskiya, suka kaurace wa biyayya ga sunnar Annabi. Wato kowane ɗaya daga cikinsu sai kai kamar zakar dangi ne a gidansu. A wani hadisin kuma ya bayyana su da cewa su ne qaumun qalilun salihun fi qaumin su'in kathirin man yukhalifuhum akthar mimman yuwafiquhum. Mutane ne masu ƙoƙarin kwatanta gaskiya, su ‘yan kaɗan a cikin taron mutane masu yawa amma masu son barna. Waɗanda suke saba musu sun fi wanda suke yin tarayya da su yawa. To waɗannan su ne alguraba ɗin, baƙi, waɗanda za su zanto ɗaiɗaiku ne daga gidajensu ko garurrukansu. Bayan haka su ‘yan kaɗan ne in an kwatanta da sauran mutane wanda ba su ba. Su da suke ƙoƙarin a yi gaskiya, su da suke ƙoƙarin a yi adalci, su da suke ƙoƙarin komai ya tafi kan daidai, yan kaɗan ne in an kwatanta da sauran mutane da ba sa son gaskiya, ba sa son adalci. Sannan mutanen da suke taimaka musu, suke tarayya da su akan wannan manufa tasu, yan kaɗan ne yan an kwatanta da mutanen da suka saba musu, suke fito na fito da su akan wannan manufa tasu. Duk wannan ishara ce zuwa ga waɗannan mutane da za su zo a ƙarshen zamani, waɗanda za su samu kansu cikin musulunci a bakuntarsa ta biyu, ba a bakuntarsa ta farko ba. To abin izina a nan gurin, ashe lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fara da'awa shi da sahabbansa, sun samu kansu a cikin bakunci, a cikin kewa da tsangwama. A hankali a hankali suka korewa kansu wannan bakuncin har suka zama 'yan gari, suka tabbata, zakaran su yi tara aka ji shi. To kuma za a sake samun waɗansu kuma za su zo a ƙarshen zamani a cikin bakunci, a cikin kewa da tsangwama. Yadda baƙin farko suka kawar da bakuncin da suka samu kansu a ciki, haka ake buƙatar baƙi na biyu su kawarwa kansu wannan bakuncin. Kalubale makamancin wanda ya fuskanci baƙin farko, irinsa ne kuma zai fuskanci baƙi na biyu ko ya fi yawa. Matakai irin waɗanda baƙin farko suka ɗauka, ire-iren waɗannan matakan ne ake buƙata baƙin ƙarshen zamani su masu ɗauka. Wannan zai fassara maka maganar Imam Malik ibn Anas da yake cewa lan yusliha akhir hadhihi al-umma illa ma aslaha awwalaha. Ba abin da zai gyara ƙarshen wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai irin abin da ya gyara farkonta. Duk yadda za ka yi ka kawo wata dabara da waɗansu hanyoyi na wayo a zamanance don ka gyara al'umma, matuƙar irin waɗannan hanyoyin ba irinsu ne manzon Allah ya bi ba wajen kawo sauyi da gyara cikin al'umma, ba za ka iya cin nasara ba. Dukkan ga waɗannan maganganu akwai alaƙa tsakaninsu da juna. To a yau musulunci a cikin bakuntarsa ta biyu, a da a bakuntarsa ta farko masu yaƙarsa, musamman lokacin da bakuntar ta fi tsanani, ita ce almarhalatul Makkiya, lokacin da ake Makka kafin hijira. Masu yaƙarsa jinsin mutane ne ɗaya, kafiran Makka masu bautar gumaka da sauran wuraren da suke daura da Makka, Ta'if da sauransu, masu bautar gumaka. Amma bayan an yi hijira an zo Madina, sai aka sake samun adadi na masu yaƙar musulunci, shine ahlul kitab, wato Yahudu da Nasara. Sannan kuma sai aka samu munafukai. Bayan an samu wannan, sai kuma aka sake samun dauloli guda biyu manya da suka fi kowa ƙarfi a wancan lokaci, daular mutanen Fasha da kuma daular mutanen Rum, Rumawa. Su ma duk suka shiga cikin ayaki addinin musulunci. Amma dai idan ka kalli abin, waɗanda dai suka yaƙi musulunci su ne waɗannan jinsunan kafirai. To amma a bakuntar musulunci ta ƙarshen zamani, waɗanda suka fi kowa yaƙar addinin su ne waɗansu daga cikin masu danganta kansu zuwa ga addinin, kuma suna ganin su ɗin da su da iyayensu da kakanninsu da kakannin kakanninsu duk musulmi ne. Zai wahala ka kore musu musulunci ka ce su ba musulmi ba ne a yadda da kai.
Kuma duk inda ka taho kake da'awar musulunci, in suka taho kuma sai a ɗauka ɗin kai mabiyinsu ne, saboda sun fi ka matsayi a cikin al'ummar ku. To kuma amma da su kuma za a haɗa kai a yaƙi addinin a ƙarshen zamani. Su ma annabi ya yi ishara zuwa gare su, dan manzo Allah sallallahu ya bayyana ababai da za su faru kafin faruwarsa. Ubangiji ya sanar da shi ta hanyar wahayi. Aka tambaye shi mafiya haɗari akan al'ummarsa, ya ce qaumun min bani jildatina, waɗansu ƴan cikin mu, ya takallamuna bi alsinatina, suna magana irin tamu, kalmar shahada kake yi su ma suna yi, kana salloli guda biyar suna yi, kana zuwa hajji da umara su ma suna yi, ko ma su biya wa wani. Yace amma hakikanin gaskiya su suke yakar addinin, su wakilci kafirai su yi aiki a madadin kafirai wajen yakar addini. To dukan waɗannan ababai na nuna bakuntar da al'ummar musulmi za su samu kansu a ƙarshen zamani ta ɗara bakunta da za su samu kansu a farkon zamani. A yau duk wanda yake son ya yaƙi addinin musulunci a mataki na cikin gida ko a mataki na waje, yana neman wasu ne daga cikin musulmai su bashi haɗin kai don ya yaƙi musulunci. Amerika ba ta samu damar shiga Iraki ba in ba dan ƙasashen musulmai da suka ba da goyon baya ba, domin babu wata ƙasa ta Kirista guda ɗaya da ta yi iyaka da ƙasar Iraki, duk ƙasashen musulmi ne. Ƙasar Saudiya, ƙasar Kuwait, Turkey, Jordan, Iran, Syria, waɗannan su ne ƙasashen da suke da boda tsakaninsu da Iraki. Kaga ba ƙasar arna ɗaya. To amma ta hanyar sararin samaniyansu ne da faɗin ƙasarsu da ruwaye ko tekunan da suka bi ta ko fadamin da ke cikinsu, aka yi amfani da waɗannan ababen wajen kai hari cikin Iraki har aka kama Iraki. Idan ɗaya daga cikinsu ko biyunsu ko su duka suka ce ba su yadda ba, zai wa Amerika wahalar samun sukunin yakar Iraki. To kaga kenan da musulmi kenan aka haɗa kai kenan. Haka kuma da goyon bayan al'ummar musulmi ne Amerika ta sami nasarar karya gwamnatin yan Taliban a Afghanistan, domin duk abin da ake buƙata na bayanan asiri, irin intelligence report da ake buƙata gaba ɗaya Amerika ta same shi a hannun gwamnatin Pakistan ta Pervez Musharraf, dan babu wata gwamnati da ta san sirrin 'yan Taliban irinta. Su suka bayar da kafa da lagon yaƙarsu. Kaga a nan gudun da musulmi aka haɗa kai aka cuci 'yan uwanmu musulmi a Afghanistan. To kuma da su ne da goyon bayan su a yau a Isra'ila take samun sukunin abin da take yi a Lebanon da wanda take a cikin Palestine. Da kansa shugaban Isra'il Ehud Olmert yake cewa dukkan abin nan da suke yi suna da goyon baya cikakke da ƙasashen Larabawa da Musulmi. Ya sha faɗa tun da aka fara yaƙin yau kwana 31 ana yaƙin, abin da yake jaddadawa kenan bayan kowane kwana 3 ko kwana 4. Ko babu wata ƙasa ta musulmai da ta fito ta ce ƙarya take banda goyon bayan mu, babu wata ƙasa ta Laraba da ta fito ta ce ƙarya take ba da goyon bayan mu kake yi ba. To kun ga duk waɗannan abin da suke nuna wa ya'yan uwa musulmi, wato matuƙar Ubangiji ta'ala bai maka gaman katar ba, bai mun gaman katar ba, mun tabbatu akan addinin mu, to ƙarshen ta mutum ya zanto da shi za a yi amfani don cutar da musulunci, da shi za a yi amfani don kawo ƴan uwansa musulmi cikas, don bukatarsa ta shi kaɗai ta biya, ya jefa al'ummarsa cikin halin kakanikai, ya sanya makomar ƴaƴansa da jikokinsa ta shiga cikin haɗari, ta shiga cikin duhu don wata bukatarsa ta shi kaɗai. To da haka wannan duk yana daga cikin abin da ya kamata mu yi izina da hattara da shi. Sabubban da za su sa mutum ya tabbata akan addini suna da yawa. Ɗaya daga cikin sabubba na farko shine kowane musulmi mace ko namiji ya san cewa ba zai aikata addinin musulunci ba da ka, ba zai aikata shi ba da jahilci, ba zai aikata shi ba bisa ga zaɓinsa ko son zuciyarsa, zai aikata shi ne bisa ga hasken ilimi. Duk abin da zai aiwatar ya san cewa ilimi ne ya jagorance shi wajen aiwatarwa, ba al'ada ce da ya tashi ya gani ana yi a garinsu ko unguwarsu ba, ba kuma wani tunani ko zatonsa ba ne ba zai bautawa Allah da shi. Ba a bautar Allah da zato, ba a bautar Allah da tsammani, ana bautar Allah ne bisa ga yaƙini. Wannan ke nuna samun ilimi tatacce gyararre ɗaya ne daga cikin abin da in kana da shi zai baka kariya Zai zama maka rigakafi daga fadawa cikin ramin halaka. Domin dukkan mutumin da ya yi cutar da kansa wajen bai sami ilimi na addini ba, bai karance shi ba, kuma baya neman shi, ko shakka babu a kowane lokaci wani bakon ra'ayi ya zo masa zai iya sa ya canja wani ra'ayi da yake da shi a jiya ko shekaran jiya. A gobe kuma idan ya samu wani ya canja wanda ya ɗauka a yau, sai ya zanto insanun kasiru talawun, kullum yana caccanjawa. To amma idan mutum yana da tataccen ilimi na addinin musulunci wanda aka tsotso shi daga ƙarƙashin ayoyi na Alkur'ani da hasken hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sahihai bisa ga fahimtar magabata na gari, to wannan ita ce babbar kariya, ita ce babbar ganuwa da za ta bai kowane musulmi wato ainihin wato tsaro. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana cikin hadisi ingantacce, ya ce man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Dukkan mutumin da ya kama wata hanya wanda yake neman ilimi a cikinta, Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai hore masa hanya ta shiga aljanna. Matakar mutum zai nemi ilimi, to kamar ya kama titi ne na zuwa aljanna. Wa innal alima yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ard hatta al-hitan fil bahr. Mai ilimi, mai kokowar zama malami, mai ƙoƙarin karatu, dukkan halittun da ke cikin sammai da wanda ke cikin kasai suna nema masa gafara a wajen Ubangiji. Hatta kifaye da ke cikin ruwa suna masa istighfari, suna roƙa masa gafara. To kaga wannan daraja kenan ta mutumin da yake neman ilimi. Wa innal mala'ikata la tada'u ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yasna. Mala'iku kansu wato suna sassauta fuka-fukansu ga mai neman ilimi don nuna yarda da abin da yake yi. Al-Imam al-Qarafi a cikin littafin Az-Zakhira ya ce abin da ake nufi da wad'ul mala'ikati ajnihataha, wato yadda mala'iku za su sassauta fuka-fukansu, kana da dama kai masa fassara ɗaya daga cikin biyu. Fassara ta farko, yayin da ya zo wucewa suka gan shi suna shawagi a sama, za su sassauta fuffukan shi. Duk lokacin da tsuntsu ya daina kaɗa fuka-fukansa, alama ce ta cewa zai sauka. To su ma mala'ikun za su sauka su tsaya har sai ya wuce, sannan su sake tashi su tafi. Fassara ta biyu da malamai ke wa hadisin suka ce sassauta fuka-fukansu sauka ba wai saukar ba, in sun sauka din za su yi abin da hadisin ya faɗa a baya, shine yi masa addu'a da nema masa gafara. Tunda manzo Allah ya ce yastaghfir lahu man fis samawat wa man fil ardi hatta al-hitan fil bahr. Ma'ana dai ba wanda yake da daraja irin wannan in ba mai neman ilimi ba. Ba wani basaraki ko wani attajiri ko wani shugaba ko wani mai kuɗi, mace ko namiji, da zai taho dan shi wani ne dan wani jikan wane, mala'iku su sauka su masa fareti ko su tsaya suna roƙa masa gafara, sai in ya zanto mai neman ilimi na addini. Mai neman ilimin addini ne kawai ke da wannan darajar, yake da wannan matsayin a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wa manzan Allah ya bayyana wato akan cewa rarar ilimi ya fi rarar ibada. Me yake nufi da rarar ilimi ya fi rarar ibada? Abinda ake nufi, idan ka sauke ibada ta farali, sallah ta farali, sai ka samu rarar lokaci, to da ka yi amfani da wannan rarar lokacin wajen sallan nafila da kuma ka yi amfani da shi wajen ɗaukan darasi ko cikin Alkur'ani ko hadisi ko fiqh ko tauhidi, darajar da falalar yin amfani da waɗannan wajen ilimi ta fi yin amfani da shi wajen sallar nafila. Wannan daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don abin da wannan ke nuna wa darajar ilimi. Sannan kuma ya sake cewa wa innal ulama warasatul anbiya, malamai magadan annabawa ne. Wa innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman wa innama warathu al-ilm faman akhadha bihi faqad akhadha bi hazzin wafir. Kuma su annabawa ba su bar gado ba na kuɗi ko dukiya da za a gada, ba su bar zinari ko dirhami ba. Abinda suka gadarwa al'umma shine ilimi. Dukkan wanda ya riko da ilimi Hakika yayi riko da babban rabo. Annabawa ba a cin gadon dukiyarsu, ana gadar ilimin su ne da abin da suke isarwa al'umma. Abin da duk annabawa suka bari na kayan gado sun bar shi ne a matsayin sadaka, ƴaƴansu da jikokinsu ba su cin gadon su. Wannan shine abin da annabi ya tabbatar cikin hadisi sahihi. Dan haka kenan wannan na nuna girman ilimi da mutuncin ilimi. Kuna da hadisin Safwan ibn Asal al-Muradi wanda ya shigo cikin masallaci, annabi na kishin gidewa, annabi sallama ya ce ji'tu atlubul ilma. Manzo Allah ya tashi zaune ce marhaban bi talibil ilm, na zo dan neman ilimi. Manzo Allah ya tashi ya ce madalla lale marhaban da mai neman ilimi, dan mutunta ilimi da jinjinawa masu ilimi. Da haka ya ƴan uwa, tataccen ilimi da mutum zai koya shine abin da zai baka kariya. Shi ko ilimi wato darajarsa na komawa ne zuwa ga mai ka karanta. Bayan da za a yi mutumin da ya shagaltu da karatun ilimin da yake da alaka da alkur'ani ko ta fuskar karatunsa, kamar ilimin tajwidi da ilimin qira'at. Ilimin tajwidi dan ya baka hukunce hukunce na iya karatu, ahkamun nun sakina wat tanwin, al mim sakina wat tanwin, an-nun wal mim al mushaddadatan, al idgham, al mudud, makharij al huruf, sifat al huruf, al waqf wal ibtida, da sauran hukunce hukuncen da suke da alaka da iya karatu, gwanintar karatu, furta kalmomi daidai, furta lafazza daidai, a ina zan tsaya, a ina zan tashi in na tsaya, a ina zan yi kafi, a ina ne ba zan yi ba. Wannan ilimin tajwidi kenan. Ilimin qira'at kuma dan ya tantance maka qira'o'i 10 mutawatirai da aka saukar da alqur'ani da su, ka san su ka bambance su. Wanda ya shagalta da qur'ani ta fuskar karatu kenan, ko ya shagalta da shi ta fuskar sanina ilimin ulumul qur'an da tafsir, wannan yana tantance maka sanin ma'ana a cikin alqur'ani. Ka san annasikh wal mansukh, al mutlaq wal muqayyad, al 'am wal khas, al makki wal madani, awwalu ma nazal, akhiru ma nazal. Ka bambance tsakankanin waɗannan. Kaga ilimin da zai sanar da kai tafsiri kenan na alqur'ani, ko ilimin da zai koyar da kai yadda zaka rubuta kalmomin alqur'ani, ilimin rasmul Usmani, ko ilimin adab, yadda zaka yi wasullan alqur'ani. Ba haka kawai ake zuba su ba, can fataha, can kasra, can dhamma, nan faɗuwar wasu biyu a sama, can faɗuwar rufa biyu a sama, ko wasu biyu a ƙasa. Ba haka ne kawai ba ake zuba su. Akwai tsarin yadda ake rubuta su, ko su saba wa juna ko su dace da juna, gwargwadon wani irin harafi ya biyo baya, na idgami ne ko na ikhfa'i ne ko na izhari. Kaga sanin yadda zaka rubuta kalmomin daban, sanin yadda zaka iya karatun daban, sanin yadda zaka san ma'anar daban. Duk mutumin da ya shagalta da wannan ilimin baya daidai da ilimin da yake kasa da wannan ta fuskar falala. Daga nan sai ilimin hadisi manzon Allah, riwayatan wa diraya. Riwaya dan tantance me ya inganta da wanda bai inganta ba, diraya dan tantance me hadisi ke nunawa na hukunce hukunce, me zan iya istinbati, me zan iya kalata a ciki. Kaga wannan ilimi ne mai daraja, ilimi ne mai kima. Ko ilimin fiqhun da zaka gane hukunce hukuncen shari'a, kowanne kai masa mahallinsa, me yake wajibi, me yake mustahabbi, me yake haram, me yake makruhi, menene ko mandubi. Tantance waɗannan, kowace mas'ala sama mata dalilanta. Kaga wannan ilimi ne mai kima, ilimi ne mai daraja. Ko ilimin tauhidi da aqida wanda zai bambance maka ya rarrabe tsakanin haƙƙin Allah da haƙƙin Annabi, tsakanin haƙƙin Annabi da haƙƙin iyaye, tsakanin haƙƙin iyaye da haƙƙin matanka ko ƴaƴanka, dan kar ka garwaya su da juna. Wani lokacin haƙƙin Allah ka baiwa Annabi da da'awar kana son Annabi kana girmama shi, wani lokacin haƙƙin Annabi ka baima iyaye da da'awar kana bin iyaye kana mutunta su. A'a, ilimin tauhidi zai tantance maka wanne yafi girma tsakanin haƙƙin Allah, haƙƙin manzon Allah, haƙƙin iyaye, haƙƙin dukkan ma'abucin haƙƙi a kanka. Menene ya cancanta a siffanta Allah da shi na sunaye da sifofi? Me ya cancanta a jingina ma Allah na sunaye? Me ya cancanta a siffanta shi na sifofi? Menene abin da yake nuna cancantar Allah da bauta shi kadai ba tare da an garwaya shi da abokin tarayya ba? Dukan waɗannan ilimin tauhidi kenan ko ilimin aqida. Waɗannan ilimomi guda huɗu su ne ilimomin da suka fi kowane ilimi daraja da kima, kuma su ne ilimomin da duk wanda ya shagalta da su za su ba shi kariya daga fadawa cikin ramin halaka. Ka iya karanta wani ilimi da ba wannan ba, ka yi zurfi a cikinsa, saninsa baya nuna ka san wannan sai ka karanci wannan. Ka iya karanta nahawu, ka karanta sarfu, ka karanta balaga, ka karanta adab, ka karanta usulul fiqh, mustalahul hadith, al-jarh wa ta'dil, ilmin ruwat da sauran kowane abu za ka karanta. Su makamashi ne na fahimtar waɗancan guda huɗu. Su kadai ba sa kai ka aljanna.
Dan ka gane fa'ili marfu'i ne, mafa'ulun bihi mansubun ne kadai, ba zai ka shiga aljanna ba. Ba za ka iya ansa tambaya ɗaya ba cikin tambayoyin kabari, har sai in ka yi amfani da shi wajen fahimtar tauhidi, ka yi amfani da shi wajen fahimtar Qur'ani, ka yi amfani da shi wajen fahimtar hadisi. To kaga a nan yadda ilmomin suke kenan. Waɗancan ana kiran su ulumul ghaya wal maqasid, ilimin da dan su ake yin ilimi, kai tsaye suna kulla alaka tsakaninka da Ubangiji, su waɗancan guda huɗu. Sai kuma ulumul ala wal wasa'il, ilimin da shi matattakala ne dan zuwa waninsa. Shi kadai ba ilimi ba ne sai in ka mayar da shi matattakala dan ka je ga waninsa. Shine nahwu da sarfu da balaga da adab da sauransu, ana mayar da su matattakala na fahimtar alqur'ani, matattakala, wasila, tsani na fahimtar hadisi ko fiqh ko tauhidi. To kaga lokacin da mutum ya san ilimi da waɗannan kima ta su, kuma ya bayar da ilimin, ya bayar wa ilimin lokacinsa, ko shakka babu zai iya ba da ilimin, zai iya baka kariya daga fadawa cikin ramin halaka, ya zame maka garkuwa. Wani ba zai zo bai zarga ma igiya ya jaka inda ya ga dama cikin ramin bata, cikin wani wato cikin wata bid'a, cikin wata shirka, cikin abin da zai iya kautar da kai ya nesanta ka daga tafarkin manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan so ne asalin ilimi, kamar da Ibn al-Qayyim ya ce: al-ilmu qala Allah, qala rasuluhu, qala as-sahabatu, laysa bit-tamwih. Mal ilmu nasbaka lil khilaf safahatan bayna ar-rasuli wa bayna ra'yi faqih. Yace ilimi shine Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, sahabbansa sun faɗa, ba tare da wani kwane-kwane ba, ba tare da garwaye ƙarya da gaskiya ba. Tataccen ilimi wannan shine. Saboda haka samun ilimi tatacce zai taimaka wa mutum ƙwarai da gaske. Ina ta maimaitawa, ilimi tatacce. In ka ga dama ka ce masa ilimi mai amfani, kamar yadda wani marubuci cikin salaf ya ce: al-ilmu nafi' wal amal salih. Ilimi mai amfani shine zai haifar da aiki nagari. Ashe ilimi mara amfani shi kuma zai haifar da aiki da ba nagari ba. Ka iya yin ilimi kuma ka ɗauki shekaru kana ilimi, in baka samu jagoranci mai kyau ba lokacin da kake neman ilimi, malamin ko waninsa ya ɗora ka kan wani tafarki wanda yake mai dogon zango ne kafin ka je inda shirya take. Ka ɓatawa kanka lokaci har ka mutu baka je inda shirya take ba. Sai mutum ya shagaltu da ɗansa. Ka iya yin ilimi, gurɓataccen ilimi, ya kasance ya ɗora ka abin da yake ba tafarkin shirya ba. To kaga a nan gurin tun farko sai mutum ya kasance ya baiwa ilimi muhimmanci da mutunci. Wannan ke nuna wajibi ne samun malamai da za su karantar da al'umma wannan don su ba su kariya daga fadawa cikin ramin halaka. Waɗannan ilmomi guda huɗu a ba su kima su wajen karantarwa, a ba su kima su wajen ilmantar da su da yaɗa su tsakankanin jama'a. Ba wai a makaranta kaɗai ba, wani ba zai je ajiye karatu ba, a makarantu da masallatai, a lokuta da suka dace da mutane su halara, tsakanin magrib da isha, bayan sallar asuba ko bayan sallar la'asar. Kuma a karkasa mutane mataki-mataki gwargwadon su ƙone iya karatunsu. Akwai karatu na kowa da kowa wanda galibi yakan ɗauki sifa ta wa'azi-wa'azi da ko ba da fa'idojin ilimi wanda mutum zai iya rirriƙewa. Akwai karatu na keɓantattu wanda ake baiwa waɗanda suke da ido a cikin harkar karatu, wanda za a zurfafa musu, a faɗaɗa ƙirjinsu, a yalwata bayani akan waɗansu mas'aloli na ilimi, don saboda su ma nan gaba su karantar da wani. A taƙaice dai, ya'yan uwa, jahilci na ɗaya daga cikin abin da ke kawo mutane su bata a da da yanzu da lokacin da zai zo nan gaba. Wanda ya bata a da, to ya bata ne in ma saboda jahilci, in ma saboda abu na biyu wanda zan yi magana a kansa nan gaba. Jahilci na ɗaya daga cikin abin da ke kawo abin mutum ya halaka, ya lalace. Ubangiji ta'ala ce: walau annana nazzalna ilaihimul mala'ika wa kallamahumul mauta wa hasharna alaihim kulla shay'in qublan ma kanu liyu'minu illa an yasha Allah walakinna aktsarahum yajhalun. Waɗansu daga cikin mutanen Makka ne da suka kafirce a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah yake cewa dan siffanta mana makwarar kafircin su: walau annana nazzalna ilaihimul mala'ika, inda a ce mun saukar da mala'iku su zo wurin su, su gansu mutum da mutum, irin yadda mutum ke ganin mutum, mala'iku su sauka a gaban su. Wa kallamahumul mauta, inda za a rayar da duk waɗanda suka mutu baya a tarihi su yi musu magana, su zama shaida ga annabi cewa gaske ne, alqur'anin da ya zo da shi gaske ne. Wa hasharna alaihim kulla shay'in qubulan, duk wani abu da ya mutu A dawo da ransa dan a nuna musu wannan izina ce kan yiwuwar tashin kiyama, za ku mutu za a tayar da ku. Allah ce ma kanu liyuminu, ba za su yi imani ba illa an yasha Allah, sai in Allah ya yarda dama. Walakin aksarahum yajhalun, da yawan su suna jahiltar mecece gaskiya. Kaga aljahal ɗin nan shi ya haifar musu da wancan, shi ya haifar da batan mutane da dama a baya a tarihi, wanda misalai ba za su kare ba. Abu na biyu daga cikin abin da zai baiwa mutum sabati akan tafarkin shari'a shine ikhlasi tsakaninsa da Ubangiji, tsarkake niyya a cikin dukkan abin da zaka yi da dukkan abin da zaka ce ya kasance kayi shi dan Allah. Kar ka yi abu dan ka samu wani matsayi a cikin jama'a, kar ka yi wani abu dan ka tara dukiya, kar ka yi wani abu dan wani mukami, sannan kar ka yi wani abu dan ka ba wani haushi ya ji haushi, sannan kuma kar ka yi dan ka burge wani. Kai kana yi ne dan neman yardan Allah kaɗai. Wane ya ji haushi, rashin sa'a aka yi ya ji haushi, amma ba manufarka ba ne ya ji haushin. Wane ya ji daɗi, dace ne aka yi ji daɗin, amma kai baka kullo niyya a gida ka zo dan shi ya ji daɗin ba. Kada yabo ya ƙara maka himma, kushewa kuma ta dakushe ka. Ya kasance da yabo da kushe ɗaya ne a wajen mai ikhlasi. Kushen mai kushe baya sa ya fasa abin da yake, yaban mai yabo kuma baya ƙara masa akan abin da ya kulla niyya akai. Baya kallon mai zai samu a duniya, yana tunanin mai zai samu a lahira. Baya kallon taron mutane da za su yi masa tafi ko su yi kabarbari saboda shi. Ya san babu ɗaya daga cikinsu da idan Allah ya karɓi rayuwarsa a yau da la'asar zai taya shi zaman kabari na minti 5 don ya ɗauke masa kewa. Wanda ya fi kowa ƙaunarsa shi ne wanda ya fi kowa cewa a gaggauta a kai shi. Inda za a yi rashin sa'a ya yi mutuwar dare irin ƙarfe 12, kaga sai da safe za a yi jana'iza. To wanda ya fi kowa ƙaunarsa da sansa ɗin nan, da wuya ya iya samun ƙarfin hali ya kwana tare da kai a ɗaki ɗaya bayan ka mutu. Dan yanzu ka canja, inda sunan ka wane yanzu ka zama gawa, tsoron ka yake ji, matarka da 'ya'yanka tsoron ka suke ji. Babu wani masoyi wanda zai iya maka komai bayan ka riga ka mutu. To wannan sai ta sa ka kake kyautata niyya dan ka tsira a cikin kabari, ka zama sa'id fil hayat al barzakhiyya, a rayuwarka ta barzakhu ta bayan mutuwa kafin tashin kiyama, sannan kuma ka tsira a gaban Allah ranar tashin kiyama. To wannan ikhlasi ɗaya ne daga cikin abin da in an same shi a cikin aiki kaɗan sai ya yawaita aikin, idan kuma an rasa shi ko mun yawan aiki sai aikin ya zama kaɗan. Don Ubangiji ta'ala na gina sakamako ne akan ikhlasi, kuma dan shi aka halicci mutane kuma da shi aka umarce su. Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisina lahu din hunafa. Dan haka lallai mutum ya zanto yana da ikhlasi. Allah ya ce da manzo sallallahu alaihi wasallam, tanzilul kitabi min Allah al-aziz al-hakim, inna anzalna ilayka al-kitaba bil haqqi fa'budillaha mukhlishan lahu ad-din, ala lillahi ad-dinul khalis. Tataccen addini, keɓantaccen addini, wato ainihin yana tabbatuwa ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, shi ke sakamako a kansa. Da ikhlasi ne Ubangiji ta'ala ke baka kariya, ya tsare ka, shaidan ba zai ci nasara a kanka ba. Duk irin yadda shaidan ya so ya ci nasara akan Annabi Yusuf daidai lokacin da yake saurayi, yake cikin gafin samartaka, ga mace son kowa kin wanda ya rasa, kyakkyawa kuma babbar mace, kuma a wuri amintacce wanda ba wanda zai iya leƙawa ya gan shi sai ubangijinsa. Ya keɓanta daga shi sai ita, a ɓoye a suturce, ghallaqatil abwab wa qalat hay talak, amma ya ce ma'azallah innahu rabbi ahsana maswaya innahu la yuflihu adh-dhalimun. Ubangiji ce wa laqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhan rabbih kadhalika linasrifa anhu as-su'a wal fahsha innahu min ibadina al-mukhlasin, aw taqra'a innahu min ibadina al-mukhlasin. Mahallu shahid innahu min ibadina al-mukhlasin, li'anna al-qira'atayn kar-riwayatayn. Kira'o'i guda biyu kamar riwaya biyu ce, ɗaya tana fassara ɗaya. Wato tsaro da kariya da ya samu bai fada cikin tarkon da matar ta tsana masa ba, ba wai dan baya da sha'awa ba ne ba. Aya ta nuna yana da sha'awa irin ta dan adam, an rakkaba sha'awa a tattare da shi. Walaqad hammat bihi wa hamma biha, ta so shi ya so ta.
Amma akwai bambanci tsakanin santa da nashi. Santa a sake yake babu kaidi, shi kuma sansa yana da tarnaki da dabaibayin takawa. Hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhan rabbi. Wato tuna akwai Ubangiji, tuna sakamakon Ubangiji shine yasa ya danne ƙarfin soyayyarsa. Idan ka rabu da abu dan kawai baka san shi, akwai lada? Ka bar giya kawai dan kai baka sha'awar giya, ba dan Allah ya ce kar a sha ba, baka sha'awa, kaga babu lada babu zunubi. Amma kana sha'awa, tsoron Allah ya sa ka bari, shine kake da me lada. Ka rabu da mace dan baka da sha'awa kawai, kai sha'awa ce baka da ita, ba dan Allah ya ce wala ta karabu zina ba, babu lada babu zunubi. Ka rabu da mace dan baka da mazakuta, babu lada babu zunubi. Ka rabu da mace dan saboda dama kana da wadda ta gamsar da kai, da haka ta kan titi ba ta maka, babu lada babu zunubi. Amma kana da sha'awa, rai ya biya, amma ka fi ƙarfin zuciyarka, to a nan ne ake samun daraja, a nan ake samun falala. Dan haka galibin malaman tafsiri sukan ce hamma bihi, laqad hammat bihi wa hamma biha. Ita ta so ina ma ya aikata kaza da ita, shi kuma ya so ina ma ya dake ta. Wai kar su ce ya so a dingina soyayya zuwa ga annabi. Amma almuhaqqiqun daga cikin malaman tafsiri suka ce a'a, ku ƙyale lafazin yadda yake a larabcinsa, hamma laqad hammat bihi wa hamma biha. Amma bambanci shine ita ba ta da takawa, shi kuma yana da takawa. Ransa ya so, amma takawa ba za ta bari yayi ba. Kuma ba ita kadai ba, in za a karo 100 irinta, takawarta ta fi ƙarfin su gaba ɗaya. To wannan shi ke nuna daraja din da ɗaukaka. Sai kuma Allah ya ce innahu min ibadina al-mukhlisin, lalle shi yana cikin bayan mu masu ikhlasi. Ashe ikhlasin ya taimaka wajen me kaucewa wancan tarko da wancan mace ta tsana masa. A wata kira'a innahu min ibadina al-mukhlasin, yana cikin bayan mu da muka zaɓe su, muka keɓance su. To ai akhlasa summa ukhlis, ma'ana sai da ya ikhlasi sannan kuma aka zaɓe shi, ba dan ya ikhlasin ba da ba za a zaɓe shi ba kenan. Da haka dai kyautata niyya tsakaninmu da Ubangijinmu lokacin da muke kowane irin abu da yake da alaka da addinin mu, ɗaya ne daga cikin abin da zai ba mu sabati akan gaskiya. Dan wanda yake da ikhlas har kullum yana fifita buƙatar addini ne sama da buƙatar kansa. Amma wanda baya da ikhlasi ko buƙatar kansa yake kallo da riba da zai samu a duniyance sama da amfani da zai samu na lahira. To wannan ko shakka babu samun ilimi a matsayin abu na ɗaya, samun ikhlasi a matsayin abu na biyu, wasilan daga cikin wasa'il na sabat. Mu koma cikin suratul Anfal, Allah ya jero waɗansu ababai a jere a inda yake magana akan sabati. To kuma sabati dukkan su sabati ne, sabati a gida, sabati a filin yaki. Ayoyin suna magana akan sabati a filin yaki. Ya ayyuhallazina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu wadhkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin wa la takunu kallazina kharaju min diyarihim bataran wa ri'a an-nas wa yasudduna an sabilillah wallahu bima ya'maluna muhit. Waɗannan ayoyi suna cikin suratul Anfal, wadda sanin ku ne cewa suratul Anfal ta sauka ne dan bayanin yaƙin Uhud da hukunce-hukunce na ganima da sauransu. Ubangiji ya ce zalika sun fiyatan fasbutu, idan kun haɗu da tawaga ko jama'a ta kafare da suke yakar ku, fasbutu, to ku tsaya, ku jajirce, kada ku tsorata, kada ku firgita, kar ku gudu. Fasbutu, ku kafu a inda kuke, kar ku yi gudu irin na mun ji tsoro. Babu laifi ku yi gudu na dabaran yaki. Sun fito kun fito, sai kuka tura wani adadi su tsokano su. Idan suka tsokano su don su gudo, su kuma sai su ɗauka sun gudo ne. To wannan baya cikin gudu da shari'a ta hana. Ko kuma ka gudu da karamar runduna da aka yi muku ƙofar rago don ku je ku haɗu da babbar runduna da suke sansani a wani waje su taya ku faɗa, wannan baya cikin irin gudu da shari'a ta hana. Wa man yuwallihim yawma idhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bi ghadabin min Allah Wa ma'wahu jahannam wa bi'sal masir. Mutaharrifan liqital, baggociya da izulliya wajen yaki, wannan baya cikin gudu da aka yi hana mutum yayi. Mutahayyizan ila fi'a, wanda zai je ya haɗu da babbar runduna dan ya tsayar da karamar rundunarsa, wannan baya cikin gudu da aka hana. Da haka dai duk wannan nau'i ne daga cikin nau'ika na sabati. Fasbutu wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Ko ambaci Allah ambato mai yawa dan ya zanto kun rabauta. Ashe kenan ambatan Allah din, sawa'un a fagen yaki ko a cikin gida, ɗaya ne daga cikin da abin da zai baiwa mutum sabati. Kuma ambatan Allah din ba a ce kawai ambato ba, sai aka ce da yawa. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da zikiri ya fice da shi. Galibin ibadoji akan ce ka yi ne kawai, amma ba a cewa yi da yawa sai zikiri. Wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihun. Ya ayyuhallazina amanu zkurullaha zikran kasira wa sabbihuhu bukratan wa asila. Kaga kasiran da yawa. والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Zikirin Ubangiji ɗaya ne daga cikin abin da ke baiwa mutum sabati. To amma sai ya cika sharuɗa kamar haka. Sharaɗi na farko, ya kasance abin da mutum zai furta da bakinsa a matsayin zikiri, lafazin sigar ta tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Siga ce tabbatacciya daga annabi, ya koyar da zikiri da wannan: subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, ko subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Dukkan zikirai da suka tabbata daga annabi sallallahu alaihi wa sallama ta hanya ingantacciya,